Ba za ta rayu ba, dukkanin abin da ke da alaƙa da ruwa ba zai rayu ba, hatta bishiyoyi har duwatsu duk suna da alaƙa da ruwa.
فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون.
To sai muka fara muku da wannan ruwa, muka fara muku da kayan marmari da kuma bishiyoyi da suke fitowa daban-daban daga abin da kuke ci, muka ba ku gonakai na dabinai da inabai da gaskiyarsa.
وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
Muka fitar muku da bishiya ke fitowa da ke fitowa daga garin Ɗoru Sina'a, ita ce wato zaituni kenan, wadda kuke samu abin da kuke mai da ita da kuma miya kuma abota cin abinci.
وإن لكم في الأنعام لعبرة.
Wallahi kuna da izinace a cikin dabbobi.
نسقيكم مما في بطونها.
Muna shayar da ku daga abin da ke cikin cikin su daga nonansu.
ولكم فيها منافع كثيرة.
Kuna da amfani da yawa da kuke samu daga cikinsu, misalin kamar fatin dabbobin, gashinsu, da kuma abin da yake mai laushi daga gashin da wanda yake mai kauri da fatun nasu duka ana kaya da su, ana yin wato rumfuna da su, ana takalma da su da sauran amfani da yawa.
ومنها تأكلون.
Sannan kuna ci da gare ta.
وعليها وعلى الفلك تحملون.
Kuna ɗaura kayan ku, sannan kuna ɗorawa kan jiragen ruwa.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Wallahi mun aiko annabi Nuhu zuwa mutanensa, ya je musu ya ce, ya ku mutane na, ba ku da wani abin bautawa ba Ubangiji ba.
أفلا تتقون.
Me yasa ba ku jin tsoron Allah?
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم.
Sai manya-manyan mutane da suka kafirce daga mutanensa suka ce wannan bai kasance ba sai mutum ne shi kamar ku, yana son ya yi shugabanci ne a kanku.
ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Suka ce ai da Allah ya so abota masa da ba zai aiko mutum ba, sai ya aiko mala'ika ya zama shi ne wato manzo a cikin jama'a. Suka ce ba taɓa jin wai a ce a cikin mutanen farko an aiko musu da wani annabi kuma a cikin mutane ‘yan uwansu ba.
إن هو إلا رجل به جنة.
Suka ce annabi Nuhu bai kasance ba sai mutum ne wanda akwai rashin hankali tare da shi.
فتربصوا به حتى حين.
Suka ce su yi sauraro da shi zuwa ƙarewar ajalinsa.
قال رب انصرني بما كذبون.
Annabi Nuhu ya ce Ubangiji na ka taimake ni saboda mutane na sun ƙaryata ni.
فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا.
To sai muke wahayi zuwa gare shi cewa ka ci gaba da ƙera wannan jirgi naka da kai ta wannan ƙira ta ƙarshen wahayin da za mu dinga yi maka da kuma kulawa da za mu dinga yi da kai.
فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم.
Allah subhanahu ta'ala ya ce ya yi wahayi zuwa annabi Nuhu, anisna ilfulka bi ayunina wa wahayina, ka ci gaba da ƙera wannan jirgi naka, amma tare da samun wahayi da gare mu da kuma wato kulawanmu da kiyayewa da gare mu. Saboda haka wannan abin da Allah ya sai Nuhu alaihi salatu wasalam, to irinsa ne, kwatankwacinsa ne akan dukkanin wani abin wanda yake wata sana'a. Duka wanda zai kera mota, wanda Allah ya fara kera masa tunanin ya kera mota, ko ba shi kaɗai wanda ko suna da yawa ne wanda suka fara samun wannan tunanin, da wanda suka fara samun tunanin su kera jirgin da zai tashi sama, da wanda suka samu tunanin su kera kumbo da zai tashi ya tafi zuwa sama, ya hau kan duniyar wata da kuma taurari da sauransu, dukansu irin wannan yanayin ne sai ke Allah yake haska musu. Sai dai bambancin shi na annabi wato wahayi ake masa, annabi kuma bayan wani abu sai cin abin da zai tabbatar da yardar Ubangiji, abin da zai karfafi wannan da'awa da Allah ya koshi da shi ta annabci. Amma shi abin da za a bashi za a ce da wannan abin wahayi ne. Su kuma waɗancan ta yi waɗansu ma kafirai ne wanda suka kawo suka ƙero abin hawa, motoci ne, jirage ne, sauran abubuwa da ake ganin su na technology na zamani da a yanzu. To su kuma nan ba wahayi ba ne, kimshe ne, kimsawa ce Allah yake musu. To saboda haka shi annabi, kamar da annabi Nuhu Allah ya ce masa ya ci gaba da kera wannan jirgi Ƙarƙashin bi a ayunina wa wahayina. Allah yana kula da yadda yake sa kaza guri kaza, katako iri kaza ga yadda zaka sa shi a can, kusa kaza ka fata a can. Haka Allah ya dinga masa. An yi masa haka da wahayi dan ya karfafi abin da ya zo da shi na annabci. Su ko nan can kimsa musu ake, hikima ce ake ba su ita dan su yi. Kuma ta iya yiwuwa wani abin da za su yi ba lalle zai yana da alaka da addini ba, amma dai abin da ake so a faɗa a nan, a sani duk wanda aka gan shi da wata fasaha ko wata hikima ko wata gwaninta a cikin samar da wani abu, to asalin wannan hikimar ta Allah ce. Allah ne ya bawa duk wanda ya bawa yi wannan abin da ya ta. Saboda haka a daina danganta wannan zuwa abin da za a ce da dama sai ka ji da an ga wani abin burgewa, wani abu na ci gaba sai da banu Isra'ila, banu Isra'ila. To ba wani banu Isra'ila. Duk wanda aka gani da wata hikima, Allah ne ya jefa masa wannan hikima, ko musulmi ko ba musulmi ba.
فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم.
Idan lamarinmu ya zo da halakar da mutanen nan naka, to idan ka ga alama wannan tanderu ya balle da ruwa, wanda an gaya masa shine alama cewa to an fara ruwan tufa ne kenan. To da kaga wannan sai ka shigar cikin wannan jirgi da dukkanin nau'i biyu, sannan na mutane ka ɗauki namiji ka ɗauki mace, sannan ka shigar da iyalanka cikin wannan jirgi. An ce Allah ya tattara masa dukkanin zakoki, wato zakuka, dabbobin da suke rayuwa a cikin daji, da an tara masa su, ya ɗauki nau'insu, mazansu da matansu, ya saka a cikin jirgin nasa, tsuntsaye da wasansu. In ya miƙa hannu na dama ya faɗa kan namiji, na hagu ya faɗa kan mace. Haka Ubangiji ya dinga masa, ina tara waɗannan halittu a cikin wannan jirgin nasa. Aka ce kuma ya ɗauki iyalinsa, matarsa da ɗansa, duk ya ɗauke su, amma bai ɗauki matarsa ba, bai kuma ɗauki wato ɗansa Kan'anu ba, saboda matar bata ba da gaskiya da Allah ba. Shi kuma Kan'anu an masa tayin ya hau, ce ba zai hau ba, shi zai tafi wani dutse wanda zai tare shi daga wannan ruwa. To haka ya dinga tattara waɗanda suke cin wannan jirgi, sai da aka tara mata 40, aka tara maza 40, mutum 80 ne suka shiga wannan jirgi, kuma su ne Allah ya sa suka tsira a cikin rayuwa, kuma su ne duk abin da aka samu na rayuwa hayayyafa, to daga waɗannan zuriyar ya fara. A cikinsu akwai wato Hamu da Samu da Yafisu, wanda shi Yafisu an ce shi ne kakan ƙabilar Yajuju da Majuju. Sannan kuma waɗannan sauran su biyun nan, sauran ƙabilu duk daga cikinsu muka fita, Samu da Hamu.
ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Kada ka ce da ni komai a cikin wanda suka zalunci kawo kansu, hakika su nutsar da su za a yi a cikin ruwa.
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك.
Idan ka daidaito da kai da wanda ke tare da kai cikin wannan jirgi,
فقل الحمد لله الذي نجينا من القوم الظالمين.
ka ce godiya ta tabbata ga Allah, sarkin da ya tsere da mu daga mutane kafirai, bai halakar da mu tare da su ba.
وقل رب أنزلني منزلا مباركا.
Ka ce Ubangiji ka saukar da ni a masauka mai albarka.
وأنت خير المنزلين.
Allah kai ne fiyayyen masu saukarwa.
إن في ذلك لآيات.
Wallahi cikin wannan abun ambato akwai ayoyi masu nuna girman Ubangiji.
وإن كنا لمبتلين.
Hakika mun kasance ababen jarrabawa.
ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Sannan muka faro ɗansu mutane daban bayan mutanen Annabi Nuhu, bayan mun halakar da su.
وأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Su ne Adawa, muka aiko manzo zuwa gare su. Annabi Hudu je musu, ya ce da su: ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da abin bautawa sai shi kadai.
أفلا تتقون.
Me yasa ba za ku tsoron Ubangiji ba, ku ba da gaskiya da shi?
وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون.
Manya-manyan mutanensa suka ce, waɗanda suka kafirce, suka karyata da abin da yake na gamu wannan da Ubangiji a ranar lahira, muka jiyar da su daɗi cikin neman nan ta rayuwar duniya, suka dinga cewa wannan bai kasance ba sai mutum ne ya kama ku, yana ci daga abin da kuke ci daga gare shi, yana sha daga abin da kuke sha daga gare shi.
ولئن أطعتم بشرا مثلكم.
Suka dinga cewa wallahi idan kuka daka ta mutum kamar ku,
إنكم إذا لخاسرون.
Hakika ku a wannan hali kun kasance mutane taɓaɓɓu.
أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون؟
Ya zai dinga muku alƙawarin cewa idan kun mutu kun zama turbaya, kun zama ƙasusuwa, hakika ku za a dinga fitar da ku daga cikin kaburburan ku.
هيهات هيهات لما توعدون.
Kai lalle ya nisanta, ya nisanta ga wannan abin da ake muku alƙawarin sa.
إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا.
Suka ce babu wani abu sai dai rayuwarsu kawai ta duniya, za su mutu za su rayu da haihuwar 'ya'yansu.
وما نحن بمبعوثين.
Suka ce su ba za a tashe su ba.
إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا.
Suka ce shi annabin nan bai kasance ba sai mutum ne wai wanda ya kaji ƙarya ya dangana wa Allah.
وما نحن له بمؤمنين.
Sannan suka ce su ba za su ba da gaskiya da shi ba.
قال رب انصرني بما كذبون.
Annabi Nuhu ya ce ya Ubangiji na ka taimake ni saboda mutane na sun gareta ni.
قال عما قليل ليصبحن نادمين.
Allah ya ce ba da daɗewa ba za su waye gari suna masu nadama.
فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء.
Sai tsawa ta kama su da gaskiya, sai muka mai da su tarkace.
فبعدا للقوم الظالمين.
Nisa ga rahamar Allah ya tabbata ga mutane masu ƙwarai ta annabawansu.
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين.
Sannan muka faru waɗansu jama'a daban bayan halakar da su.
ما تسبق من أمة أجلها.
Babu wata al'umma da za ta gabaci ajalinta ta mutu kafin lokacin nata.
وما يستأخرون.
Ba za su iya jinkirtarsa koda da misalin sa'a guda ba.
ثم أرسلنا رسلنا تترى.
Sannan muka dinga aiko da manzanninmu manzo bayan manzo, annabi bayan annabi.
كلما جاء أمة رسولها كذبوه.
Duk sanda manzo ya zo wa jama'arsu, jama'arsa sai su dinga ƙaryata shi.
فأتبعنا بعضهم بعضا.
Sai muka dinga biyar da shashinsu akan shashi cikin halakarwa.
وجعلناهم أحاديث.
Muka mai da su hira.
فبعدا لقوم لا يؤمنون.
Nisa ga rahaman Allah ya tabbata ga mutanen da ba sa ba da gaskiya da Allah.
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون.
Sannan muka aiko Annabi Musa da ɗan uwansa annabi Harunu.
بآياتنا وسلطان مبين.
Muka aiko su da ayoyinmu da hujjar mu tabbatacciya.
إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
Zuwa Fir'auna da mutanensa sai suka yi girman kai gaban imani, suka zama mutane masu girman kai.
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون.
Suka ce ba za su ba da gaskiya da mutane guda biyu ba, Annabi Musa kenan da annabi Harunu, wanda suna cewa mutanensu ma da suke musu ai bayinsu ne, bauta suke musu.
فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Sai su ta Annabi Musa da annabi Harunu, sai suka zamo daga ababen halakarwa.
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
Wallahi mun bi Annabi Musa Attaura don warƙila mutanensa su shirya daga bata.
وجعلنا ابن مريم وأمه آية.
Muka sanya annabi Isa ɗan Maryamu da mahaifiyarsa ayoyi ne su masu nuna ikon Ubangiji.
وآويناهما إلى ربوة ذات قرير ومعين.
Muka tattara su zuwa guri maɗaukaki ma'abocin wato ruwa mai kwarara da kuma tsirrai masu ban sha'awa a cikinsa, shine ƙasar Sham.
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا.
Muka ce ya ku waɗannan manzanni, ku ci daga daɗaɗɗen abin da Allah ya halatta muku, sannan ku dinga aikata kyawawa.
إني بما تعملون عليم.
Allah ya ce lallai shi masani ne da abin da kuke aikatawa, kuma zai saka wa kowa da aikinsa.
وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
Kuma lallai wannan addini na musulunci shine addinin ku, addini guda ɗaya. Allah ya ce shine ubangijinmu, shi kaɗai za mu ji tsoronsa.
فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا.
Sai suka dinga rarraba lamarinsu tsakaninsu, suka zamo daban-daban, Yahudawa da Nasarawa, kowa yana kafarta kowa.
كل حزب بما لديهم فرحون.
Kowane jama'a suka zama masu farin ciki daga abin da yake gare su.
فذرهم في غمرتهم حتى حين.
Kamar su a cikin magagin wato in ba da gaskiyarsu har zuwa ƙarewar ajalinsu.
أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين.
Yanzu suna zaton abin da muke jinkirta musu da shi, muke ba su dukiya da 'ya'ya da shi, suna ganin wannan alheri ne gare su?
نسارع لهم في الخيرات.
Allah ya ce ba alheri ne gare su ba, muna musu wato garajen gaggauta musu ne abin da yake na alheri muke ta ba su don su ji daɗin sabon Allah.
Wannan abin da muke musu ba alkhairi ne gare su ba.
بل لا يشعرون.
Bar dai ba sa gane cewa wannan abin da muke musu nan makarkashiya ce Allah yake musu ne ya daɗin kama su da azaba.
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون.
Wallahi waɗanda suke firgice saboda tsoron ubangijinsu.
والذين هم بآيات ربهم يؤمنون.
Waɗannan da suke ba da gaskiya da ayoyin ubangijinsu.
والذين هم بربهم لا يشركون.
Waɗanda ba sa shirkantawa da ubangijinsu.
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Waɗannan da suke bayar da abin da suke bayarwa na daga sadaka da ciyarwa da aikin alkhairi, amma tare da haka zuciyarsu tana firgice da cewa suna ganin ba lalle Allah ya karɓi wannan alkhairin nasu ba. To waɗannan wato masu komawa ne da lamarin su zuwa ubangijinsu, wanda suke bayyana alkhawfi war raja'i, suna cikin kwaɗayin rahamar Allah kuma suna cike da tsoron azabar Ubangiji.
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
Waɗannan ne suke rige zuwa ayyukan alkhairi kuma su ne masu tserewa a cikinta.
ولا نكلف نفسا إلا وسعها.
Haka ake son duk mumini ya zama. Duk mumini duk abin da ya yi na alkhairi to kada ya alfahari da shi, kada ya gan shi. Duk abin da za ka idan ciyarwa ce, in taimako ne, in alkhairi ne, idan ibada ce, in yawan azumi ne, duk abin da za ka yi to ka dinga yin sa a tsorace. Kana jin tsoron ba lallai fa Allah ya karɓi abin naka ba. Kana kwaɗayin rahama kuma kana tsoron azabarsa. To idan aka yi haka, Allah ya fi son ya ga mutum yana rayuwa bayan alkhawfi wa raja'i. Idan mutum ya tafi bari ɗaya kawai sai kwaɗayin rahama, sai kwaɗayin rahama, sai kwaɗayin rahama, to ta nan kuma sai shi ɗan ya dinga ribatarsa, yana ƙara yan ya shi akan cewa ita sabon Allah ɗin. Amma idan ana kallo tsoron, ana kuma kallo rahamar, to sai a tafi daidai, sai a yi balance abin da ake faɗa kenan. An masa mumini zama kamar haka. Shugaban masu wannan matsayin shi ne sai na Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Shine in ya kalli wannan ayar kuma ya kalli abubuwan da yake yi na tsakaninsa da Allah na cewa da irin alkhairi yake gabatarwa, kuma ya dubi wannan irin halin Ubangiji subhanahu wataala, sai ya dinga cin cewa ba lallai fa Allah ya karɓi wannan abin da nake ba. Idan wannan tsoron ya dinga duka zuciyarsa, sai ya dinga cewa ina ma ba a halicce shi ba. Ya gurci a ce ina ma shi ba mutum ba ne, ina ma a ce shi bishiya ce kawai da za a sare ta ya huta, ba za a tsaye da shi alƙiyama ce masa ina kaza, ina kaza, ina kaza ba. Allah kai mana afuwa.
ولا نكلف نفسا إلا وسعها.
Ba ma kallafa wa kowace rai sai gwargwadon ikonta.
ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون.
Littafin da yake furuci da gaskiya shine littafin sakamakon aiki ya tabbata a gare mu. Su bayi ba a zalunta su komai, ba a tauye musu kyakkyawa, ba kuma ƙara musu abin da yake mummuna cikin aikin su.
بل قلوبهم في غمرة من هذا.
Bar dai zukatan kafirai sun tabbata a cikin jahilci daga Alƙur'ani.
ولهم أعمال من دون ذلك.
Ko suna da ayyuka koma bayan wancananka.
هم لها عاملون.
Waɗanda su suke yin aiki saboda su.
حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون.
Har sai lokacin da muka danƙi mawadatansu, shugabanninsu a cikin kafirci, muka kama su da azaba, sai ga su suna ƙaraji don tsoro ga Ubangiji.
لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون.
Sai a ce da su ku daina ƙaraji, a yau ba za a taimake ku da komai ba daga gare mu, ji Ubangiji.
قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون.
Ai lalle ayoyi na sun kasance ana karanta su a gare ku, sai ku kasance kuna juyawa a guje gabaran ayoyi na, ba ku jin abin da ake faɗa muku a cikin su.
مستكبرين به.
Kuna masu yin girman kai gabaran imani.
سامرا تهجرون.
Kuna ƙaurace wa mutane wato a cikin dare, kuna hira a cikin dare da izgili da Alƙur'ani.
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين.
Shin ba su yi tunani ba ne a cikin Alƙur'ani, ko kuma abin da ya zo mutanen farko na halakarwa labarinsa bai zo musu ba ne?
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون.
Ko dai ba su san manzon nasu ba ne, su suna musun abin da ya zo musu da shi na kaɗai ta Allah.
أم يقولون به جنة.
Ko dai suna cewa suna danganta rashin hankali ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Allah ya ce bari wannan magana, ba wani abin da yake na rashin hankali da za a danganta shi zuwa gare shi. Bari dai shi shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zo musu ne da gaskiya, shine Alqur'ani, kuma yawancinsu ba sa san gaskiya.
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن.
Wallahi da Alƙur'ani ya dakata su a cikin soye-soyen zukatan nan nasu, da sammai da ƙasai sun lalace da duk abin da ke cikinsu.
بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Bar dai mun zo musu da ambatansu, shine Alƙur'ani, wanda akwai ambatansu a ciki su Larabawa, amma so sai kasance su masu bujirewa ne ga barin wa'azin da ake musu a cikin Alƙur'ani.
أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير.
Ko ka dai kana tambayin su lada ne bisa ida ake, don ma ka tambaye su ai harajin da Allah zai baka shine ladan da Allah ya tanadar maka yafi abin da za su baka.
وهو خير الرازقين.
Allah ne fiyayyen masu arzutawa.
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم.
Hakika kai sallallahu alaihi wasallama kana kiran su zuwa tafarkin Allah madaidaici.
وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Wallahi waɗanda ba sa ba da gaskiya da ranar lahira da tashin alkiyama da hukuban nan ta Ubangiji masu kaucewa ne ga barin siraɗi, ba za su yi tsallake shi ba.
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
Da dai za mu ji kansu mu yaye musu abin da muka jarabe su da shi na wannan fari da yunwa da muka jarabe mutanen Makka da ita, inda ma za mu yaye musu da sai su zarce akan shishigin nan nasu kuma su ke diri da cewa a kansa.
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
Wallahi mun riƙe su da azaba da yunwa, amma ba su kaskantar da kansu ga azabar Ubangiji ba, sannan ba su yi kwaɗayi zuwa rahamar Ubangiji ba.
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
Har sai lokacin da muka buɗe musu wata ƙofa wato daga azabar Ubangiji, shine abin da muke musu a ranar Badar. Allah ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam a kansu, ya dinga karkashe su, ya riba sai da dama daga cikin su, sai ga su suna ɗebe haso daga dukkanin alkhairi a sannan.
وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة.
Shine sarkin da ya fara muku da kunnuwa, ya fara muku da idan dana da zakata.
قليلا ما تشكرون.
Amma kaɗan ne ƙwarai kuke gode masa.
وهو الذي ذرأكم في الأرض.
Shi ne sarkin da ya halicce ku a cikin ƙasa.
وإليه تحشرون.
Zuwa gare shi ake tashin ku don ya saka muku.
وهو الذي يحيي ويميت.
Shi ne sarkin da yake kashewa, yake rayawa da busa rai.
وله اختلاف الليل والنهار.
Sassaɓa wannan na dare da rana ya tabbata a gare shi.
أفلا تعقلون.
Me yasa ba ku hankaltar wannan kuma da gaskiya da Ubangiji?
بل قالوا مثل ما قال الأولون.
Bare suna faɗin irin abin da mutanen farko suka faɗa masu ƙaryatawa.
قالوا أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون.
Suka ce yanzu idan sun mutu sun kasance ƙasusuwa, za a sake tashin su a cikin sabuwar halitta.
لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل.
Suka ce lalle an musu alƙawarin wannan da su da iyayensu na farko tun gabanin wannan rana.
إن هذا إلا أساطير الأولين.
Suka ce Alƙur'ani bai kasance ba sai dai kawai ƙarece-ƙarece irin na mutan da.
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون.
Tambaye su ƙasa da abin da ke cikinta na wane ne, waye mallakin su, idan ku kasance kun san haka.
سيقولون لله.
Da sannu za su ce da ke na Allah ne.
قل أفلا تذكرون.
Ce ne da su, to kun san haka, to dan me ba za ku ba da gaskiya da Allah ba?
قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم.
Ce ne musu wane ne mahalicin sammai bakwai, waye mahalicin al'arshi mai girma?
سيقولون لله.
Da sannu za su ce da kai na Allah ne.
قل أفلا تتقون.
To ce ne kun san haka, amma me yasa ba ku ba da gaskiya da shi?
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون.
Ce ne wane ne wanda zunzurutun mulkin komai ya tabbata a cikin mulkinsa, shi yake kiyaye kowa, babu wanda yake kiyaye shi. In kun kasance kun san haka, ku gaya mun wane ne wannan.
سيقولون لله.
Da sannu za su ce da kai na Allah ne.
قل فأنى تسحرون.
To ce ne yanzu kun san haka, me yasa ake kawar da ku ga wannan kada ta Ubangijin?
بل أتيناهم بالحق.
Bari dai mun zo musu ne da gaskiya.
وإنهم لكاذبون.
Amma hakika su makareta ne a cikin dangantawa Allah wani Ubangiji.
واتخذ الله من ولد وما كان معه من إله.
Allah bai riƙe ɗa ba, babu wani abin bautawa tare da Allah.
إذا لذهب كل إله بما خلق.
Inda za a ce akwai wani Allah daban tare da Allah, to da kowane Allahn da ya janye halittarsa ya tafi da su, ya zama abin da yake so shi za su yi.
Ba wani Allah da zai sa su yi abin da wato ba wancan Allah nasu ne sa su yi shi ba.
ولعلى بعضهم على بعض.
Kuma da wasu su sun dinga wato tumbe akan wasu, wasu su dinga ƙoƙarin zaluntar waɗansu.
سبحان الله عما يصفون.
Shine dai abin da muke fama da shi yanzu. Inda da akwai waɗansu allolin ba Allah ba, to abin da muke gani yana faruwa a rayuwar nan tamu, abin da dinga faruwa kenan a ko'ina. Irin yadda duk shugaban da iga yana da ƙarfi, ƙarfin soja da ƙarfin makami, to ba zai bari a zauna lafiya ba. Sai ya ta yunƙurin sai ya murƙushe waɗansu, ya sa su a cikin aljihunsa. To idan da akwai waɗansu allolin daban tare da Ubangiji, haka za a dinga gani abin da yake zai dinga faruwa. Wannan Allah sai ya farma wancan Allah, wannan Allah ma sai ya farma wannan Allah. Haka za a dinga yi har sai an samu Allah da ya fi wani a sauran allolin ƙarfi, ko sai ya danna sauran. Da amma tun da ba a taɓa jin cewa da ɗai ga wani Allah yana da cewa shi Allah ne kuma yana yaƙar Allah da yake Allah maɗayaci ba, to lalle babu wani Allah sai Ubangiji.
عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون.
Allah ne masanin asirin, Allah ne masanin abin da yake na sarari da abin da yake na ɓoye. Allah ya girmama gaban abin da suke shiganta shi da shi.
قل رب إما تريني ما يوعدون.
Shi ne ya Ubangiji na, ko dai ka nuna mun abin da ake musu alƙawarin sa na azaba.
ربي فلا تجعلني في القوم الظالمين.
Allah, idan ka nuna mun na gani, to na gan shi. Kuma Allah ya fara nuna masa din na taimakon da ya masa, ya dinga karkashe su a ranar Badar. Aka taimake shi da mala'iku suka zo suka taimaka masa, aka karkashe su. Yace to Ubangiji, in ma dai baka nuna mun abin da zaka musu na azaba ba, to kar ka sanya ni tare da azzalumai, ka halakar da ni sanda zaka halakar da su.
وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون.
Allah ya ce lallai mu masu iko ne bisa nuna maka abin da muke musu alƙawari na halakarwa gare su.
ادفع بالتي هي أحسن السيئة.
In aka yi maka mummuna, to ka saka da abin da yake mafi kyau, ya sallallahu alaihi wasallama. Abin da ake cewa wanda ya maka kankara, kai masa nami, kai masa na itace. Wanda wato ya jefe ka da makami, kai ka jefe shi da nakiya.
نحن أعلم بما يصفون.
Idan duk wanda zai cuce ka din ma zai maka abin da zai maka na cutarwar, in yi maka, kai kai masa alkhairi. In aka zuba ana haka ana haka, ba zai san sanda zai rikide da kuma ya zama masoyinka ba. Shi ne masana suke cewa ahsin ilan nasi tasta'bidu qulubahum fa qala masta'badu al-ihsanu insana. Kyautata wa mutane, da masoyin naka da maƙiyin naka, ita kyautata musu. So da yawa kyautatawa tana mai da wato maƙiyi ya kuma ya zama masoyi. To annabi sallallahu alaihi wasallama yayi haka, ya gwada wannan, ya gwada wannan, ya duk wannan, ba wanda ya cinye wannan jarabawar irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda wato ya zama kafin ya haɗu da shi ba wanda yake ƙi a duniya irinsa, ba ya san ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma annabi alaihi salatu wasalam da suka haɗu da shi, ya dinga masa karamci, ya dinga masa alkhairi. Zaza guda ya ɗiba ta tumaki ya ba shi, ya ce kora ka tafi da shi, na baka. To shi ne sai ya tafi ina cewa da mutanensa, na zo muku daga wanda yake ya fi kowa a cikin jama'a. Ya ce wallahi sanda muka yi arba da shi a duniya ba wanda nake ƙi irinsa, amma ba rabu da shi ba sai da na ji kuma a duk duniya ba wanda nake so ka masa. Haka kullum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ba ya masa sharri ya rama da sharri. In kai masa sharri, to alheri zai rama maka da shi. Sai dai fa idan ya tabbatar cewa kai magaucin Allah ne, to wannan ko ba wata hudana tsakanin ka da shi.
نحن أعلم بما يصفون.
Mu ne masana da abin da suke sifantawa.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين.
Ka ce Ubangiji, ina neman tsarinka daga zungure-zunguren nan na shaidanu.
وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Ya Ubangiji na, ina neman tsari daga gare ka kada su halarto ini, kada su zo inda nake.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون.
Har sai lokacin da alamun mutuwa suka zo wa ɗayansu, sai ya dinga cewa yana neman Ubangiji ya sake mai da shi duniya.
لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا.
Zai ce a dinga a mai da shi duniya, ya ga alamun mutuwa, to kuma ya ga irin bala'in da yake jira sai yake tunkaro shi.
Sai ce yana son Ubangiji ya masa alfarma ya mai da shi duniya, wataƙila ya koma ya gyara aikinsa, ya ba da gaskiya da Allah, ya aikata aikin da Allah zai muna da shi, ya ba da wato ramuwa kan abin da ya saka shi a kansa. Allah sai ya ce masa kalla, wannan abin da kake faɗa ba zai yiwu ba.
إنها كلمة هو قائلها.
Wannan rabbi ji'uni ɗin nan cewa Allah ya mai da shi duniya, Allah ya ce kalma ce wanda shi ne kada yake faɗa ta kawai.
ومن وراء
Amma ba ta da wani amfani, ta Allah ba zai sake mai da shi duniya ba. Ya ba shi damar da ya ba shi ta farko ta ƙarshe.
ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Akwai wato mai tsarewa wanda zai hana a sake komawa duniya, duk wanda ya tafi lahira ya tafi kenan. Bar zai ya shiga tsakani, mai tsarewa tsakanin duniya da lahira har sai ranar da za a tashi halittu baki ɗaya.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Lokacin da aka yi busa cikin ƙaho, babu wata nasaba da alfahari alfaharce alfaharce wanda zai amfani tsakaninsu a wannan rana. Sannan ba za su iya samun tambayoyi su ce a kawo musu ni'ima iri kaza, a kawo musu abinci iri kaza, a kawo musu abinci iri kaza, ko ina wani abokinsu, ina wani abokinsu. A wannan ranar ba za su iya ba an tashi tashin alƙiyama.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Wanda ma'auninsu ya zama na aikin sun alkhairi ya rinjaye abin da yake na shari, to waɗannan su ne marabauta, su ne yan aljanna.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Waɗanda kuma ya zama ma'auninsu sun yi sauƙi, babu komai a cikin aikin nasu na wato kurumban nasu na alkhairi, ba komai a ciki, sai a ce tili a ɗaya ɓangaren ta janye abin da yake na alkhairin, wayannan su ne suka taɓa da kawo kansu.
تلفح وجوههم نعم.
Sun taɓa da kawo kansu, suna cikin wuta. Za su dawo a cikinta.
تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
Wuta tana ƙone fuskokinsu, sai ka gansu a cikin wuta sun yi gayau, shine kalihuna, wato sun zama ƙwarangwal. Ɗan wuta in an jefa shi a cikin wuta, abin da wuta take fara yi, za ta fara kama zuciyar mutum, ta fara cinye zuciya. Da ita ce kundin alkhairi kuma ita ce kundin sharri. Duk inda ga alkhairi daga nan yake, in an ga sharri daga nan yake. Saboda haka Allah ya ce tattalewa al'alfidati, zukata take fara kamawa. In ta cinye zuciya sai ta dawo kuma ta kama fuska, sai ta ƙone fuskar mutum, sai mutum ya zama kamar ƙwarangwal. To kuma dama shi kan ɗan wuta, dama an san Ubangiji subhanahu wataala zai girmama ƙirar mutane a lahira. Wannan ɗan jikin da muke da shi, to ba da shi za a je za a samu a cikin aljanna ba. Dan wannan jikin da mutane suke da shi, wayannan ni'imomin da Allah ya tanada nawa za a ci, da wannan jikin guda nawa zai ci? Girmama jikin za a yi, za a girmama jikin, sai mutum ya zama wato sai ya fi irin halittar da kakanmu Annabi Adamu yake da ita, tsawon da girman jikin, yadda za a ta ci, a ta cin ni'imar da za a ci, a ci a ƙoshi irin yadda ya kamata. To haka kun su ma 'yan wutan, su ma girmama jikinsu za a yi. Dan idan aka jefa mutum cikin wuta da dan wannan jikin nasa, jahannama me za ta samu an jefa? Yanzu kamar ko wutar duniya, ka ɗauki ƙwayar gero ka jefa a wutar duniya, wuta a kunna wuta ganga ganga, sannan ka ɗau ƙwayar gero ka jefa a ciki, za ta samu an jefa wani abu? Sai ku Allah so yake in an jefa mutum cikin wutar, wutar ta san an jefa mata mutum. Ita ma aljannan in an sa mutum a cikinta, aljannar ta san an sa mata mutum wanda zai ci abin da aka zuba na wannan ni'imar. Saboda haka sai an girmama jikin nasa. To saboda haka idan dan wuta ya shiga cikin wuta ta cinye zuciya, za ta cinye wato nama da fata na ƙwallon kai, sai mutum ya zama misalin kamar ƙwatan kan nan. Tunda yadda ake sifanta sifa ɗan wutan, wato zai zama kan ɗan wuta zai zama misalin kamar girman gari guda kan. Tunda Annabi alaihi salatu wasalam yana wato sifanta wato haƙori, dirs, abin da ake ce masa fiƙa, fiƙa ta ɗan wuta. Ya ce fiƙa ɗan wuta a cikin wuta guda ɗaya za ta kama girman dutsen Uhudu. Duk wanda ya je Madina ya san girman dutsen Uhudu. Dutse ne ya kusan kilomita, in ka tafi haka ya kusan kilomita 5 tsawonsa. To a ce irin wannan, irin wannan, irin wannan, Ana so a jera guda 31 a guri ɗaya. To kan da zai ɗebi waɗannan dutsen Uhud guda 31 adadin haƙora, sai a duba ga to ya girman ƙwallo kan za ta kasance. Shi da wanda zai kiyasi da shi. To irin yadda wannan kan yake, idan wuta ta ƙone naman, ta ƙone fatar, a ce ga ƙwarangwal ɗin, za ga shi kansa ya isa bala'i, kallon wannan ƙwarangwal ɗin ma ya isa bala'i. Allah ya kiyashe mu.
ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟
Idan ƙwallo kai ta ɗan wuta ta ɗebi wannan girman dutsen Uhudu, ƙwallon kan, to ya kuma gangan jikin za ta kasance? Saboda haka za a ga ƙirar da Allah ya wa ɗan wuta, wato ba ƙaramin ƙira ba ce. Allah ya kiyashe mu.
ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟
Za a dinga ce musu, shin ayoyina ba su kasance ana karanta su gare ku ba, kuka zama kuna ƙaryatawa da su?
قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
Sai su dinga cewa ya Ubangiji, sai su dinga cewa tsiyarsu ita ta rinjaye a kansu, suka zama mutane batattu.
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
Za su dinga cewa suna roƙon Ubangiji ya fitar da su daga cikin wuta, in yi da su duniya, in suka sake yin abin da ya jawo suka sake komawa wuta, to lalle sun zalunci kawo kansu.
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
Allah sai ya ce da su, as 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 a cikinta, kar ku sake mun magana.
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Wallahi wani yanki daga bayina, su ne muhajirai, sun kasance suna cewa ya Ubangijinmu, kai gafara gare mu, kai rahama gare mu, Allah kai ne fiyayyen masu rahama.
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
Sai kuka mai da su abin izgili, kuka dinga musu dariya, har wato dariyar da kuke musu da izgilin da kuke musu ya mantar da ku an mutu na ji Ubangiji, kuka zama kuna musu dariya, kuna wulaƙanta su.
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Sai ne muku wa'azi, kuna musu izgili, to yau gashi ga abin da suke kiran ku zuwa cewa ku yi ɗin nan dan kar ku samu kanku a wannan halin, ku ne musu dariya, ku ne musu izgili, gashi kun samu kanku a cikin wannan halin. Saboda haka a yau zan saka muku da mummunan abin da kuka aikata musu a duniya. Sai ne muku wa'azi, ku ne musu izgili, to yau ina saka musu saboda juriyarsu da suka yi akan izgilin da kuke musu a duniya. Hakika yau kuma su ne marabauta, ko kuma yau ku ne makaskanta.
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟
Allah sai ya tambaye su, wato da a harshen wani mala'ika daga mala'ikun da ke kula da wuta, wai shin tsawon shekara nawa kuka zauna a cikin duniya ne ko kuma a cikin kaburburan ku?
قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم.
Sai ce sun zauna ne dai shashi ko kuma shashin wuni, yan wasu awowi kawai suka zauna a duniya.
فاسأل العادين.
Amma a ƙarshe sai su gaya wa Allah gaskiya cewa su a gaskiya ba su san iya adadin zaman da suke ba. Sai Ubangiji ya tambayi mala'iku gwanayen kiyaye sanin lokaci kan wannan.
قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
To sai Allah ya ce da su, ai ba ku zauna a cikin duniya ba sai zama ɗan ƙanƙani, da kun kasance kun san gwargwadon zaman ku, to da ba za ku aikata wannan abin da kuna aikatawa ba.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون؟
Ai da kun yi zaton cewa mun halice ku ne dan wasa, duk wa'azin da ake muku ba kwa ji, ba kwa duba sa, kun ɗauka mun halice ku ne dan wasa ba da hikima ba, kuma kun ɗauka cewa ba za ku sake dawowa zuwa gare mu ba, sai gashi kun dawo.
فتعالى الله الملك الحق.
Allah tabbataccen sarki, sarkin gaskiya ya girmama.
لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
Babu Allah da ya cancanci bauta sai shi kadai, shi ne mahalicin al'arshi mai girma.
ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه.
Duka wanda yake bauta wani Allah ba wata hujja da yake da ita akan wannan, lallai sakamakonsa ya tabbata gare shi nan ga Ubangijinsa.
إنه لا يفلح الكافرون.
Hakika lamarin kafirai ba za su rabauta ba.
وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Ka ce ya Allah, kai gafara ga muminai, kai rahama gare su, Allah kai ne fiyayyen masu jin kai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
سورة أنزلناها وفرضناها.
Wannan sura ce da muka saukar da ita, sannan muka kyautata ma'anoninta.
وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.
Sannan muka sassaukar da ayoyi masu bayanannun ma'anoni a cikinta don ku dinga wa'azantuwa da abin da muka faɗa a ciki.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
Da mazinaci da mazinaciya, ku doki kowanne daga cikinsu da bulala 100.
ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Kada wani abu na daga tausayi ya kama ku a cikin tsaye da wannan hukunci na Ubangiji, inda kun kasance kuna ba da gaskiya da Allah da ranar lahira.
وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Wani yanki daga muminai su halarci wannan azaba ta su don su kai labari.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك.
Lallai mazinaci kada ya aura sai mazinaciya ‘yar uwarsa ko mai shirka da Ubangiji. Mazinaciya ma kada ta aura sai mazinaci ɗan uwanta ko mai shirka da Ubangiji.
وحرم ذلك على المؤمنين.
An haramta wannan ga muminai.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة.
Amma wannan aya an ce shafaffiya ce da faɗin Allah subhanahu wataala, fanki wal ayami minkum, ku auri zaurawa daga cikin ku. Kuma da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, la yahrimu bi zina halalu, abin da Allah ya halatta ba zai haramta ba saboda zina.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة.
Waɗanda suke jifan kamammun mataye daga aikin alfasha, sannan su jefe su yi musu ƙage, sannan ba su kawo shaidu guda huɗu ba wanda za su tabbatar da wannan da'awa tasu, to sai ku musu bulala 80 kowane ɗaya daga cikinsu.
ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون.
Sannan har abada kar ku sake karɓar shaidar su. To kuma waɗannan su ne ainihin fasikai a gurin Ubangiji.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Sai dai waɗanda suka tuba bayan wannan suka gyara aikinsu, to lalle Allah mai gafara ne mai rahama gare su.
والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين.
Waɗanda suke jifan matayensu da abin da yake na aikin alfasha kuma ya zama ba su da shaidu sai kawo kansu su kaɗai, to shaida ɗayansu shine wato rantsuwa ce guda biyar, wanda zai ce wallahi tallahi shi na daga cikin magaskata cin abin da ya jefa wannan mata tasa da aikin zina.
والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين.
Rantsuwa ta biyar kuma ya ce ya yarda Allah ya tsine masa albarka in dai ya kasance daga masu gaskiya, daga masu ƙarya akan abin da ya jefe ta da shi.
ويدرأ عنا العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين.
Kuma zai ije mata azaba, wato shine haddi na zina, ita ma ta irin wannan rantsuwar guda huɗu irin wanda ya yi. Ta yi shaida, ta yi rantsuwa guda huɗu, ce tana rantsuwa da Allah kan cewa shi na daga cikin maƙaryata akan abin da ya jefe ta da shi na wannan mummunan aiki.
والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين.
Sannan rantsuwa ta biyar kuma ta ce ta yarda Allah ya fushi da ita, Allah ya tsine mata in ya kasance daga cikin masu gaskiya kan abin da ya jefe ta da shi.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
Ba dan fifikon Ubangiji ba da rahamarsa gare ku da kuma cewa lalle Allah mai yawan karɓar tuba ne mai hikima ne cikin tsarinsa ga bayansa, to da ya gaggauce muku azaba ga dukkanin wanda ya cancance ta.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم.
Wallahi waɗanda suka zo da ƙage suka yi kuce suka danganta wa muminai uwarmu sai da tana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, wasu yanki ne daga cikin ku ko sahabbai. Wannan an saukar da ita wato a cikin waɗansu mutane, wasu gungu daga cikin muminai wanda wato suke wani gungu mara kyau suke jifa da Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Akwai Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salula, sarkin munafukai. Akwai Misdahu ɗan Hannatu. Waɗannan su ne kan waɗanda suka jagorancin abin da ya faru a wannan Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi yaƙin wasu wato kabila da ake ce musu Banil Musdaliki. To aka je aka yi yaƙi aka dawo. Da aka dawo ya zama a wannan tafiya an tafi da Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, tana kan raƙuminta, kuma aka sanya shi Sayyidina Safwan ya zama shi ne ke kula da raƙumin nata, shi ke janta. To an je an dawo, dare ya kusa yi, to sai aka dan sauka, mutane su dan shakata, inda mai buƙatar kama ruwa ya kama ruwa, in mai larura akwai buƙatar larura ya je ya yi. Ita ma ta tafi biyan buƙatarta, ta biya buƙata, ta dawo, tana ƙoƙarin wato ta je ta hau abin hawanta, sai zama har ayari ya ja, sarƙata ta faɗi. Tana ta wata sarƙa wadda ake yinta da wani katako mai kyau wanda ake ce masa wato kimba da Hausa. To shine tana neman sarƙan nan wanda ratayen nata, a shi ayari sun ja. Da ayari suka ja, shi bisa ɗahu da ya zo wato bai kula ya lura cewa sai tana Aisha ta haura kuma nan ko bata ba, tana cikin abin da ake ce masa haudaji, khidru, ana ce masa darbuka da Hausa, kuma ana ce masa haudaji. Wani abu ne kamar gida, kamar wani ɗaki da ake ɗorawa a kan raƙumi. Idan aka saka shi mutum kamar yana cikin ɗaki, za a iya sa miji da matarsa ma su zama a ciki, wani yana jin sa kan raƙumi. Irin wannan abin aka yi mata. Saboda haka ita tana can ƙoƙarin nemo sarƙarta da ta faɗi, ratayanta, kafin ta zo an ja ayari an tafi. Shi ko bai kula cewa ba ta hau ba, kawai sai ta shira kuma sai tafi da shi, ashe ba ta kai. Ta dawo ba ta ga kowa ba, fitar ayari ya tafi, shi ko bai gane cewa ba ta nan ba. Saboda haka sai ta zauna tana tunanin cewa idan la'alla zai gane cewa ba ta kan raƙumin nan, zai dawo ya ɗauke ta. Saboda haka aka samu awoyi bai tana ba, bai dawo ba, kuma har ya zama duhu ya yi. Tana wannan hali tana sauraron mai Allah zai yi. Can ko shi kuma Safwanu radiyallahu anhu sai ya zama wani uzuri ya tsaye da shi, ya zama ya zo a ƙarshen ayari, duk kowa ya gaba ya bar shi, sai taho da shi kuma akan raƙuminsa. Ina zuwa daga baya baya haka sai ga alamar duhu duhu, sai gane kan mutum ne. Da ya matso, tunda ya kasance yana shiga gidan Annabi alaihi salatu wasalam kafin a saukar da ayar hijabi, ya sanar na Aisha. Da irin yanayin alamun da ya gani sai ya gane kamar ita ce. Ina gane cewa ummu ne ce, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan istijai da yayi, to shine kuma ta ce tana jin wannan sai gaba ta yi faɗi. Idan ta yi jazir, tana tunanin dama cewa wani abu sai ya biyo baya. Saboda haka sai ya zo, ba abin da ya ce mata, kawai sai sun fiye da raƙuminsa sai ta hau. Isa ko shi ta fa ƙasa, in yi mata ya ba ta raƙumin nasa. Sai ta hau, sai ya ja ta, suka taho suka tafi. To kuma sai da suka shiga can bayan mutane tafiya ta yi nisa, sai ga su. To fa ana ganin su ɗin nan, a ganta kan raƙumin shi Safwanu, to shine sai waɗannan munafukan suka fara kuta abin da suka kuta. Ai yanzu haka kaza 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 kaza. Shi wannan la'anan ne dan Ubayyu dan Salula shi ya fara kuta wannan sharrin. Sai aka dinga yawo da wannan magana. Saboda haka abi ya matsi, abi ba daɗi. Matsayinta kowa ya san matsayin na Aisha a gurin ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam, yadda manzo Allah yake ririta ta, yadda yake jire ta, yadda yake girmama ta. Amma wannan abu da ya faru hatta kai ga sai da ya zama tana cikin gida, yana cikin gida, amma sai a wata guda ya zama ba ta samun irin wannan kula da take samu. Ta rasa abin da yake mata daɗi. Shi yana cikin damuwa alaihi salatu wasalam, ita ma tana cikin damuwa. Har ta kai ga wato ya gayyato Sayyidina Ali da Sayyidina Usama ta dan Zaidu, ya ce su ba shawara, wannan hali da ake ciki me ya mafita? Sayyidina Usama dan Zaidu ya ce to ya Rasulullahi, waɗannan dai iyalanka ne, ni ko ba san komai ba cikin iyalanka sai alkhairi. Shi abin da ya faɗa kenan. Sayyidina Ali kuma ya ce to ya Rasulullahi, ita dai ta sai da Aisha iyalinka ce, kuma mata suna da yawa a duniya. Shi abin da ya faɗa kenan. Saboda haka tana cikin wannan damuwa, tana ta kukan zuci, tana ga Ubangiji. To da Allah ya ta sama yayewa, Sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya saukar da ayoyin da za a karanta mana nan gaba. Ita abin da ya burge ta, ya ƙayatar da ita, ta ce ba ta san ta kai wani matsayi gurin Allah subhanahu wataala wanda har za a saukar da aya a kanta ba. Sai ga an shi ana ruwan ayoyi a kanta, ana ruwan ayoyi. Allah ya kira ta mumina, ya kira ta gafila, ya kira ta wato ɗayyiba, duk a sakamakon wannan abu ne ba. Ashe wani alkhairi ne Allah ya ajiye mata. Ta ce ita da ta san haka ne ma sai ta roƙi ma wannan bala'i sauka a kanta. An mata alƙawarin aljanna. Allah ya ce mata mumina, ya ce mata gafila, ya ce mata ɗayyiba. Za mu je kiran da Ubangiji ke mata. To wannan shine abin da ya faru. Saboda haka yana nuna mana duk sanda bala'i ya sauka ga mumini wanda Allah ya jito masa, to ya mai da lamari zuwa Ubangiji. To in Allah ya yarda, Allah sai ya musanya masa abin da yake na alkhairi bayan nan. So da yawa Allah yakan jarraba mumini da bala'i. Bala'i ne dinga ƙona shi, yana ƙona shi, yana ƙona shi, amma kuma yana ƙara ƙanshi wurin Allah. Allah yakan saukar da bala'i ga mumini don ya ɗaga darajarsa. Kuma akwai musibu waɗanda suke sauka akan ɗan adam, wanda ta kan waɗannan musibin Allah sai ya bai wa mutum darajar da ibadarsa ba za ta iya sa ya samu wannan darajar da wannan abin da Allah zai ba shi ba. Akwai su da dama. Irin abin da ya faru kenan. Amin.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم.
Wallahi waɗanda suka zo da wannan kucan wasu jama'a ne daga cikin ku, ba wasu ne bare suka zo da wannan maganar ba.
لا تحسبوا شرا لكم.
Allah ya ce kar ku zaci wannan abin da suka zo da shi sharri ne a gare ku.
بل هو خير لكم.
Bari dai alkhairi ne a gare ku.
لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم.
Kowane mutum daga cikin su sai ya ɗauki abin da ya tsororta na wannan laifin da ya yi.
والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Wanda kuma ya ɗauki gabaran yaɗa wannan mummunan labari shine ɗan Ubayyu ɗan Salula, wannan fa azaba mai raɗi sai ta tabbata gare shi.
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Allah ya ce abin da na so in ga ya faru a cikin kusan da wannan labari ya fito, Allah ya ce me ya hana a ce wato sanda aka fara yawo da waɗannan labarai, sanda kuka ji shi, muminai maza da muminai mata su dinga yin zaton alkhairi a cikin kawo kansu. Su ce wannan bai kasance ba sai kage ne mabayyani. Wato Allah subhanahu wataala abin da ya so daga sanda ma wannan magana ta fito, duk wani mumini ko wata mumina in ta ji wannan kawai ta gwale magana, ce kai da Allah jefar da wannan magana, wanda Allah can banza ne. Haka Allah ya so ayi wa abin sanda ya zo. Duk wanda ya ji ko wanda ta ce wani Allah can banza ne, haka Ubangiji ya so ai. To kuma sai ya zama haka ɗin bai faru akan da dama daga cikin sahabban ba. Sai wata sahabiya guda ɗaya da aka same ta, wadda ita Allah ya sa ta samu wannan darajar. Tana jin wannan magana da ake yin ta sai ta ce wannan ai zancen banza ce, maganar banza ce wannan. Take ga mijinta, sai ce me yasa kika ce haka? Ta ce ai abin da yasa, ta ce ka gani a matsayina na matarka, kai sahabin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kuma imaninka da Allah da hasken da manzo Allah ya kunna maka a cikin zuciyarka wato yana da yawa da gaske. Abinda na samu na imani a tare da kai, ni ina matarka na fi ƙarfin in yi wannan abu a matsayina na matarka. Saboda haka ya za a danganta wannan kuma ga matan manzon Allah? Ita ta kai wannan darajar ko guda ɗaya da aka samu sai haka. Eh, okay.
لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء.
Allah ya ce da suka zo da wannan magana ta kuce, me ya hana su kawo shaidu guda huɗu su tabbatar da wannan abin da suke faɗa?
فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
To tun da kuma su iya kawo shaidu guda huɗu ba, to a gurin Allah waɗannan su ne ainihin maƙaryata.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
Allah ya ce ba dan fifikon Allah a kanku ba da rahamarsa a cikin duniya a gare ku da ranar lahira, Allah ya ce wallahi da azaba mai girma ta shafe ku akan abin da kuka dinga yawo da shi kuna yawo da shi ɗin nan. Wato girman Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ya kai a gurin Allah subhanahu wataala a dinga yawo Da irin waɗannan maganganu a kanta, Allah ya ce ya so ya sako da bala'i ya sauka, sako da azaba duk ta game kowa, da wanda ma ya yi wannan maganar da wanda bai yi ba, duk a sako da bala'i da zai shige kowa. Ce amma rahamarsa da falalarsa ta sa Ubangiji dan dakata bai wannan, saboda an taɓa wanda yake so.
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا.
Allah ya ce shi sako muku da azaba lokacin da kuke yawo da wannan maganganu a cikin bakunanku, kuna yawo da su abin da ba ku da wani ilimi, ba ku da tabbas, ba ku da shaida a kansa, kuma kuna zaton abin nan sassauƙa ne a gurin Allah.
وهو عند الله عظيم.
Kuma amma abin nan mai girma ne gurin Ubangiji. In kuna zaton abin nan sassauƙa ne gurin Allah, to a gurin Allah ba ƙaramin abu ba ne. A jikin matan aikin Allah da wannan munin abu, wannan ba ƙaramin abu ne gurin Allah ba.
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك.
Allah ya ce ai ni so ne a ce sanda kuka fara jin wannan magana ku ci ai bai ma kamata ma a ji wannan magana a bakin mu ba. Tsarki ya tabbatar maka ya Ubangiji.
هذا بهتان عظيم.
Ku ce wannan zancen banza ne, kage ne mai girma.
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
Allah ya nemi muku wa'azi da cewa kar ku sake komawa zuwa wata bakan magana irin wannan har abada in dai kun kasance mu'minai. Saboda haka a nan Imamu na Malik, Allah ya kara masa yadda, da nassin abin da Allah yake gaya mana a nan yake cewa inda za a samu wani ya sake ƙoƙarin irin wannan bakar maganar ya dangana ta gana na Aisha, to da ya kafirta, da ya fita daga cikin musulunci. Saboda me? Saboda wannan abin da Allah yake gaya mana, ya'izukumullahu an ta'udu li mislihi abadan in kuntum mu'minina. Allah ya nemi ku wa'azi da kar ku sake komawa zuwa wannan maganar mummuna har abada in dai kun kasance mu'mini. Ashe kenan da za a samu wani ya sake yin ta, to ashe shi ba mu'min ba ne kenan.
ويبين الله لكم الآيات.
Allah yana bayanin ayoyi gare ku.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne mai hikima ne cikin tsarinsa.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة.
Wallahi waɗanda suke son mummunan labari ya dinga yaɗuwa a cikin waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su a duniya da lahira.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah yana sane da abin da yake na alkhairi, amma ku ba komai kuka sani ba.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
Allah subhanahu wata'ala baya son a dinga yaɗa komai a tsakanin muminai musulmi in ba alkhairi ba. Allah baya son a dinga yaɗa sharri, a dinga yaɗa ƙarya, a dinga yaɗa jita-jita. Allah baya so. Ce duk wanda suke son wato abin da yake labari mummuna idan ga yaɗuwa a tsakanin waɗanda suke imani da Ubangiji, Allah ya ce azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su a duniya da lahira. Saboda haka kullum muke jaddada cewa dan Allah musulmi, ‘ya'yan musulmi, mu sabawa da kanmu, kar mu dinga yaɗa labaran jita-jita, kar mu dinga yaɗa labaran ƙarya, kada mu dinga yaɗa labaran da ba za su haifar da alkhairi ba, kada mu dinga sakin labaran da za su haddasa fitina da gaba da ƙiyayya tsakanin al'umma. Duk abin da za mu faɗa, mu dinga ƙoƙarin muna yaɗa alkhairi. Aiki da abin da shugaba yake gaya mana alaihi salatu wasalam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk mutumin da ya kasance yana ba da gaskiya da Allah, imani da gaskiya, yana ba da gaskiya da ranar lahira, to in zai magana ya faɗi alkhairi. In ku ya san ba alkhairi zai faɗa, to ya shiru da bakinsa.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada ku bi ƙawace-ƙawacen nan na shaiɗan.
ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر.
Duka wanda yake bin ƙawace-ƙawacen shaiɗan, to ya sani lallai shaiɗan yana umarni da abin da yake na alfasha, Yana umarni da abin da yake abin ƙi a shari'a.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا.
Wallahi ba da fifikon Allah a gare ku ba, ba da rahaman nan tasa a gare ku ba, da babu wanda zai tsarkaka daga cikin ku har abada.
ولكن الله يزكي من يشاء.
Sai dai Allah yana tsarkake wanda ya ga dama daga bayansa.
والله سميع عليم.
Allah mai jin abin da ake faɗa ne, masani da abin da ake aikatawa.
ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله.
Kada ma'abota fifiko daga cikinku, wato masu mawadata daga sahabbai da kuma ma'abota daraja, kar su ƙi su dinga su ci gaba da ciyar da ma'abota kusancin zumuncinsu da kuma miskinai da muhajirai da suka hijira a cikin taimakon addinin Allah. An ce an saukar da wannan akan sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda, da shi da waɗansu ƴan uwansa sahabbai da suka yi rantsuwa kan cewa ba za su ƙara shi ce sai na Abubakar ya ce ba zai ƙara ciyar da Mistahu ba. Mistahu wato ɗan halasa ne, miskini ne kuma muhajiri ne, amma da aka ta sama ana yaɗa wannan maganganu, sai ya zama ya shigar da kansa a ciki, ya zama ya dinga sa baki a cikin wannan. To bayan Allah ya wanke na Aisha, sai na Abubakar ya ce to wannan bawan Allah tunda bai dubi irin kusancin da wato nake da shi ba, yadda nake taimaka masa nake kula da shi, ya fada cikin wannan baƙaƙen maganganu da aka wayata, ni kuma daga nan ba zan ƙara taimaka masa ba. Wasu kuma sahabbai su ma suka ce duk wanda muka samu ya shiga cikin wannan kusan, to taimakon da muke masa ba za mu sake masa ba. To shine Allah ya saukar da wannan. Kada wajen da suke ma'abuta falala daga cikin ku da wadata su ki taimakawa ma'abuta buƙata na miskinai da masu neman taimako saboda sun samu kansa a cikin wannan matsalar da aka faɗa a baya.
وليعفوا وليصفحوا.
Su yi afuwa, su yi rangwame gare su.
ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟
Allah ya ce ku ba ku san Allah ya gafarta muku? Suka ce wallahi muna san Allah ya gafarta mana. Sai na Abubakar ya ce ni ina san Allah ya gafarta mu. Kuma daga nan ya koma ciyar da ɗau duk abin da yake musu ɗau na alkhairi ci gaba da yi masa.
والله غفور رحيم.
Allah mai gafara ne mai rahama ga bayinsa.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة.
Wallahi waɗanda suke jifan kaman wato katangantattun mata kuma rafkanannu ga barin aikin alfasha. To waɗannan ko masu imani da Allah, Allah ya tsine musu albarka a duniya da lahira. To gashi nan an fara cewa masu jifan muhsanai kamammu, kuma kiran nan Aisha Allah ya kira ta kamammiya. Al-ghafilatu rafkanannu, wato wanda suke abin da yake mana sabon Allah ba su ma san shi ba, balle su aikata shi. Kuma almuminati, muminai masu imani da Allah, gashi Ubangiji ya nasance ita mumina ce, ta samu shaida kai tsaye daga Allah zuwa gare ta.
ولهم عذاب عظيم.
Azaba mai girma ta tabbata gare su.
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
A ran da harasansu da hannayensu da ƙafafuwansu za su dinga yi musu shaida da abin da suke aikatawa, shine ran alkiyama.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق.
A ran nan Allah ke saka musu aikinsu na gaskiya da sakamakonsu tabbatacce.
ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
A ran nan suke tabbata lalle Allah shine tabbataccen sarki, shine mai bayyana komai.
الخبيثات للخبيثين.
Miyagun mataye sun tabbata ga miyagun mazaje.
والخبيثون للخبيثات.
Sannan kuma wato miyagun mazaje sun tabbata ga miyagun mataye.
والطيبات للطيبين.
Amma tsarkakan wato mataye sun tabbata ga tsarkakan mazaje. Tsarkakan mataye irin su Sayyidatul Aisha kenan. Sun tabbata ga tsarkakan maza irin su Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya kirawo ta tayyiba. Ya kira manzo Allah ɗayyibi, ya kira ta ɗayyiba. Ɗayyibi da ɗayyiba.
والطيبون للطيبات.
Haka nan tsarkakan maza irin su Annabi sallallahu alaihi wasallama sun tabbata ga tsarkakan mata irin su Aisha radiyallahu anha.
أولئك مبرؤون مما يقولون.
Wadancanan ka ababen kubutarwa ne daga abin da munafukai suke jifan su da shi.
لهم مغفرة ورزق كريم.
Kuma mu duba wata latifa mai ban sha'awa. Wato Allah ya ce Wa tayyibuna li tayyibati. A kawo sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye a kira shi da ɗayyibu, sannan kuma ita a kawo ta a ce ita ma ɗayyibatu. A haɗa wannan lokaci ɗaya, Allah ya kira manzon Allah ya ce masa ɗayyibu, sannan ya kawo wata ya ce mata ɗayyibatu. Ba karamar daraja ba ce wannan.
لهم مغفرة ورزق كريم.
Gafara da arziki mai girma ya tabbata gare su, shine aljanna.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada ku shiga ɗakuna waɗanda ba naku ba har sai kun yi sallama, kun nemi izini ga wanda suke mazaunanta.
ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Wannan shi ya fiye muku alkhairi don ku samu azantuwa.
وإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم.
Idan ba ku samu kowa a ciki ba ma, kada ku shiga har sai an muku izini.
وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم.
In kuka yi sallama aka ce da ku ku koma, ku koma din shi ya fi alkhairi gare ku.
والله بما تعملون عليم.
Allah masani ne da abin da kuke aikatawa.
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم.
Babu laifi gare ku ku shiga ɗakuna wanda ba naku ba, wanda akwai kayan ku a ciki, to ba laifi ku shiga zuwa gare su.
والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Allah yana sane da abin da kuke bayyanawa da wanda kuke boyewa.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم.
Ka faɗa muminai su kame gabarin ganin idanunansu gabarin abin da bai halatta gare su ba, su kiyaye farjojinsu gabarin abin da bai halatta gare su ba, wannan shi ya fi alkhairi gare su.
إن الله خبير بما يصنعون.
Lalle Allah masani ne da abin da suke aikatawa.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها.
Ka faɗa muminai ya sallallahu alaihi wasallama su kame idanunansu gabarin abin da bai halatta gare su ba, su kiyaye farjojinsu, kada su bayyana abin da yake na adansu sai dai abin da ya bayyana daga jikinta na daga kamar fuska ko tafi, tafin hannu da kuma fuska. Idan ba zai kai, idan bayyanar su ba za ta zama ta kai zuwa fitina ba. Idan ya zama matar da ya zama tana da kyanta, kyan da ya zama ya keta al'ada, ita ma ba za bai halatta ba ta dinga bayyana fuskar ta ta haka din ba. Sai ta sa wani abu na hijabi a cikin fuskarta.
نعم. وليضربن بخمرهن على جيوبهن.
Sai dinga buga mayafansu akan kawo kansu.
ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء.
Sannan kar su dinga bayyana abin da yake na adansu wanda yake ba fuska ba, ba tafin hannu ba, sai ga mazajensu su mata. Aw aba'ihinna, ko kuma iyayensu mata. Aw man aw aba'i bu'ulatihinna, ko kuma iyayen mazajen nan nasu. Aw abna'ihinna, ko kuma ƴaƴansu su matan. Aw abna'i bu'ulatihinna, ko kuma ƴaƴan mazajensu. Aw ikhwanihinna, ko kuma ƴan uwansu na jihan nan ta maza. Aw bani ikhwanihinna, ko kuma ƴaƴan ƴan uwansu. Aw bani akhwatihinna, ko kuma ƴaƴan ƴan uwansu mata. Aw nisa'ihinna, ko kuma matayensu. Aw ma malakat aymanuhunna, ko abin da hannunsu ya mallaka ne daga bayi. Ko kuma wanda suke tsofaffi, waɗanda suke ba ma'abota buƙatuwa zuwa sha'awa ba, ko waɗanda suke sun zama a dankwafe ba su da sha'awa zuwa mataye ta daga mazaje, ko kuma ƙaramin yaro wanda ke bai fara yin wani abin da ke na sha'awa ba, bai san abin da yake na sha'awa ta al'auran mataye ba.
ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن.
Sannan kada mata su dinga bugawa da ƙafafuwansu na wani abin da za a ji wani sauti a gane cewa mata ne suka taho. Abin da ake buga na ƙwandage, wata azurfa da ake mata suke saka ta a kasangalalensu daidai irin sahunsu a da ta azurfa, idan suna tafiya da tana ƙara tana ces ces ces, to wannan abin da zai nuna cewa ga mai tafiyan nan fa mace ce, to zai ja hankalin maza su ga su kai kansu su ga cewa wa yake so ya zo ya wuce. To shi ma kada shi haka. Kuma yanzu da ba wannan kwandagen, Inda akwai wata alama wanda mata suka saba sukan yi, wanda idan sun zo wucewa za a gane cewa mata ne za su wuce, su sanar da maza cewa ga sanar sun zo wucewa, to kar su bayyana wannan abu.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Ya ku mu'minai, ku tuba zuwa Allah baki ɗayan ku don ku samu rabota. Ubangiji, muna tuba zuwa gare ka. Allah, mun tuba zuwa gare ka, Allah kai mana gafara.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله.
Ku aurar da zaurawa daga cikinku da kuma waɗanda suke muminai daga cikin waɗanda suke bayin nan naku da kuma ku yanginku. In waɗannan ‘ya'ya sun kasance, in sun kasance ‘ya'yaye ne ko kuma wadata ne, to duk Allah dai shi ne mafifici daga gare su. Allah zai wadata su daga cikin baiwan nan tasa.
والله والله واسع عليم.
Allah mai malociyar baiwa ne, masani ne da wanda ya dace da ita.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
Waɗanda ba sa samun ikon abin da za su aure da shi, su kame gabaran zina, har dai Allah ya wadata su daga fifikon nan nasa.
والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتيكم.
Waɗanda suke neman ku ɗaura musu fansa daga abin da hannunku ya mallaka na bayanku ko kuma ku yanginku, to sai ku ɗaura musu wannan fansa in dai kun tabbatar da cewa akwai abin da ke na alkhairi a cikin ba su fansa ɗin.
ولا تكرهوا فتياتكم.
Kuma ku ba su daga dukiyar da Allah ya ba ku. Idan ku ɗaura musu fansa, to ku ba su daga dukiyar da Allah ya ba ku, ku taimaka musu don su sauke wa kansu wannan ƙangi na bauta da ke tare da su.
ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا.
Kada ku tilasta 'yan matanku, wato bayan ku yangi, akan su je su dinga yin aikin alfasha. In sun so cewa sun so su kare kansu, ku dinga tilasta su akan je su wannan mummunan aiki dan ku dinga neman wani abu na rayuwar duniya, suna zuwa suna yin aikin da yake na alfasha, suna kawo wanda ya sa su wannan mummunan aikin kuɗin wannan mummunan aikin. Irin abin da shi ɗan Ubayyu ɗan Salula, Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salula, yana da waɗansu bayi nasa, to sai ke tilasta su kan su je su dinga wannan mugun aiki. Abin da suka samu kuma suna zuwa suna kawo masa kuɗin wannan mummunan aiki. Allah ya ce to kada mutum mumini ya haka.
ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Duk wanda ya tilasta waɗansu mataye da suke ƙarƙashinsa akan je su aikata mummunan aiki, suka je suka aikata akan ba a san ransu ba, akan tilasawa, to Allah mai gafara ne mai rahama gare su bayan tilasawa da ya musu. Shi kuma Allah sai ya kama shi da laifin wannan tilasawa da ya musu.
ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Wallahi mun saukar da ayoyi masu bayanannun ma'anoni a gare ku da misalce-misalce na waɗanda suke gabaninku don ku dinga samun tsoron Allah da samun wa'azi daga cikinsu ga ma'abuta tsoron Ubangiji.
الله نور السماوات والأرض.
Allah ne mai haskaka sammai da ƙasai.
مثل نوره كمشكاة فيها مصباح.
Misalin hasken nan na Ubangiji, kamar misalin alkuki ne wanda yake akwai fitila a cikinsa.
المصباح في زجاجة.
Wannan fitila tana cikin kaskon ƙarau.
الزجاجة كأنها كوكب دري.
Shi kuma wannan kaskon ƙarau kai ka ce shi tauraro ne mai ƙarfin haske.
يوقد من شجرة مباركة زيتونة.
Da ake kunno shi daga bishiya mai albarka, bishiyar zaituni.
لا شرقية ولا غربية.
Wadda ita ba mai sanyi bace ko ita ba mai zafi bace.
يكاد زيتها يضيء.
Wadda haskenta yana kusa da ya kunna kansa ko da ba kunna shi ba.
ولو لم تمسسه نار.
Ko da wuta ba ta shafe shi ba.
نور على نور.
Haske ne akan haske.
يهدي الله لنوره من يشاء.
Allah yana shirya da wanda ya ga dama ya zuwa wannan haske nasa.
ويضرب الله الأمثال للناس.
Allah yana sanya misalce-misalce ga mutane.
والله بكل شيء عليم.
Allah masani ne shi da komai.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Wannan wato sifa ce ta imani da Allah yake ajiye shi a cikin zuciyar mumini.
Allah yake kwatanta mana shi a nan. Sai yake kwatanta shi da alkoki. Alkoki wani abu ne a Hausa wanda ake yin sa a da, shi ne kamar gini haka, gini na ƙasa, garin ƙasa, to sai a masa wani yanka haka mai kamar irin abin sukarin nan, kamar haka haka haka, wato nan ƙasa faɗi sama tsini, sai a dinga sa fitila a ciki. Shi ne ake ci masa alkoki. Amma yanzu ma na ga an dawo da shi a gina bulan siminti ma ana yin sa yanzu, sai a kawo ta fitila ko wani abin ado sai a sa a ciki. To shi wannan alkokin in aka saka fitila a cikinsa, fitila ya zama tana da haske. To idan fitila ya zama haskenta ya yi haske sosai, wanda kyallinta da adanta ko ma ba a kunna ta ba suna walƙawa suna haskawa. To shine Allah yake kwatanta wannan abu, ake kwatanta shi da zuciyar mumini. Idan zuciyar mumini Allah ya sa hasken shiriya a cikinta, to za ta dinga zuciyar sai ta haska fuska, sai a dinga ganin haske yana tashi a fuskar mumini. Saboda haka irin yadda fitilar nan za ta dinga kyalkyali ko da ba kunna ta ba, to haka za a ga idan mumini wanda Allah ya bashi hasken imani, to sai hasken ya dinga taɓa fuskarsa. Da ka kalli mutum sai ka san wannan akwai ta ajiye Allah a kansa. Shi ne abin da wato su suke sifanta manzon Allah sallallahu alaihi da shi, da an gan shi fuskar nan tana haske, fuskar nan tana kyalli. Sai su ce law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu yubika an khabari. Ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai zo maka da wasu ayoyi bayanannu ba, ko bai zo da mu'ujizozi wanda sai masu keta al'ada ba, kawai ka kalli fuskarsa, kallon fuskarsa kawai zai baka labarin cewa ko ta magana a kansa. To wannan hasken da yake cikin imani, yake cikin zuciya, shine Allah sai ya haska shi kuma sai ya yana taɓa fuska, sai ya dinga bayyana a fuska. Kuma da dama daga cikin mu'minai suna da irin wannan, sai ga mutum fuskarsa na kyalli tana ta haske. To yau sai hasken imani ne. Eh, to shine Allah yake sumantawa. Idan imani ya tabbata a cikin zuciya, Allah yana ba da wasu alamun su kuma a zahiri ba dan gane. Wata rana muna tare da malam namu, muka je da shi kasuwa a Libya. To sai muka je, da yake yana son kayan doki. To sai ga wani siddi yana so. To da ya je sai aka yi cinikinsa, sai lalewa sai ji a shi bai zo da kuɗin ba. Ba kuɗin da za a biya, kuma yana da tsada fa, ba ƙaramin kuɗi ba ne. Sai bayan an gama ciniki sai lalewa ji ba kuɗi. Sai ce to shikenan mu tafi, ya ce amma yaran nan za su dawo su kama kuɗi su karɓa. Sai ce ya ba za ka ɗauka ba? Ce ai ban zo da kuɗin ba ne. Ce a'a, ɗauki ka tafi. Sai fuskar kam ta yi maka kama da fuskar mai wasa ba. Tafi kawai, na san daga dama ka kawo. To ana samun irin wannan abubuwa. Eh, idan imani ya sauka a cikin zuciya sai ga wani abu na hasken sa kuma yana bayyana a zahiri, ana iya ganewa.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
A cikin ɗakuna su ne masallatai, waɗanda Allah ya izinin a dinga ɗaukaka gininsu. Ba kowane gini ne Allah ke ya izinin a ɗaukaka shi ba. Gidan da za a zauna a ciki, za a dan duniya, Allah bai damu da a ɗaukaka shi, bai izinin a ɗaukaka shi ba. Inda Allah ke so a ɗaukaka su ne masallatai, ɗakunan da ake ambatan Allah a ciki, waɗanda wasu mazaje suke tasbihi a cikin waɗannan ɗakuna na Allah a cikin safiya da yammaci. Waɗanda waɗannan mazaje yana cikin kamanninsu cinikayya, siye da siyarwa baya shagaltar da su ya ɗauki hankalinsu ga wurin ambatan Allah, baya ɗauki hankalinsu ga wurin tsaye da sallah a cikin lokacanta. Suna ba da zakka a cikin lokaci in Allah ya ba su abin da za su bayar, kuma suna tsoron Ubangiji, suna jin tsoron rana wadda zukata suke rorawa a cikinta. Idan yana suke rorawa, zukata suke tulu-tulu, suke rorawa a cikin wannan rana. Eh.
ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله.
Dan Allah ya saka musu kyakkyawan abin da suka aikata, kuma ya ƙara musu daga fifikon nan nasa.
والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah yana arzuta wanda ya ga dama ba da hisabi ba.
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء.
Wanda suka kafirce ayyukansu kamar misalin kalweweniya ce a cikin fako, wanda mai jin kishirwa sai ya zaton cewa wannan abin kamar ruwa ne. Kalweweniya musamman an fa ganin ta akan kwalta a yanzu. Idan mutum yana tafiya tsakiyar tsakar rana, in aka samu kwalta mai kyau, to daga nesa ya dinga wani kyalle-kyalle haka wani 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 zai dinga ɗaukan kamar ruwa ne a gurin. To idan mutum ya matsa ya matsa ya matsa, sai ya ga ba ruwan ba ne kuma, sai ya ga kuma can gaba. Inda zai yi can gaban nan zai ga nan ma ba ruwan ba ne. To duk mutumin da yake bai aiki dan Allah ba, bai aiki wanda Allah ya karɓa ya yarda da shi ba, wanda yake tunanin cewa zai je lahira ya samu sakamakon sa a gurin Allah, to aikinsa kamar wannan kalweweniya ce. Yadda idan mutum yana maka kalweweniya zai je ya ga ko ba ruwan ba ne a can, haka wanda yake abin da yake ba don Allah ba, in je lahira a san da yake tunanin Allah zai ce to ga sakamakon ka, Allah sai ya ci baka da komai. Shi ne ake kwatanta wannan da wancan.
حتى إذا جاءه لم يجده شيئا وجد الله عنده فوفيه حسابه.
To haka wanda yake ta ita yake maka kalwewe nan, to in ya je inda take sai ya ga ba ita bace, sai ya ga ba zai ga komai ba. To shi kuma wanda yake aiki ba don Allah ba, in ya je lahira sai ya tada Ubangiji, sai Allah ya cika masa sakamakon abin da ya aikata.
والله سريع الحساب.
Allah mai garajen sakamako ne.
أو كظلمات في بحر اللجي.
Ko kuma misalin su kamar misalin dufai ne a cikin wato kogi wanda yake mai tsananin zurfi.
يغشيه موج.
Wanda kumfa take lulluɓe masa.
من فوقه موج.
A saman wannan kumfar akwai wata kumfa kuma a samanta.
من فوقه سحاب.
A saman wannan kumfa guda biyu kuma akwai girgije mai kauri.
ظلمات بعضها فوق بعض.
Wanda za a ga an tara dufai wasu akan waɗansu, ga duhun kumfa guda biyu, ga kuma duhun wato abin nan kumfa girgije shi ma da wani a kansa.
إذا أخرج يده لم يكد يريها.
Kuma duhu ya yi duhu yadda hadda idan mutum zai fito da hannunsa ba ma zai iya ganin tafin hannunsa ba.
ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور.
Wanda Allah bai sanya masa haske ba, ba ka iya samun haske a gare shi.
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات.
Lallai ka san Allah ne sarkin da duk abin da ke sammai da ƙasai suke tasbihi a gare shi, da tsuntsaye ma suna tasbihi gare shi lokacin da suke tafiya suna masu yin sahu sahu a sama.
كل قد علم صلاته وتسبيحه.
Kowanne daga halittun Allah Ubangiji yana sane da salatinsa da tasbihinsa.
والله عليم بما يفعلون.
Allah masani ne da abin da suke aikatawa.
ولله ملك السماوات والأرض.
Mulkin samai da ƙasai ya tabbata ga Ubangiji.
وإلى الله المصير.
Makoma ta tabbata ya zuwa Ubangiji.
ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يولف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله.
Ai ka san Allah ne sarkin da yake koro gizagizai, sannan sai kuma in ya koro su sai daga tattara tsakaninsu, suna daban-daban ɗin nan, to sai su dunkule, sun dunkule sai ya sanya su wani ya kan wani, kuma daga nan sai ga ruwa yana zirarowa hankali hankali a cikinsu.
وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء.
Yana saukowa daga sama, yana saukar da duwar watsu, wato kankara kenan. Wanda yayi kuma sai ya saukar da duwar watsu ma in ya ga dama. Yanda yake ruwa ya saukar da dutse, ya saukar da kankara kamar dutse daga cikin ruwan, to akwai inda kuma in ya ga dama zai ina ruwan kuma sai ya saukar da dutse din wanda ba kankara ba, sai ya samu wanda ya ga dama da shi, ya kawar da shi ga wanda ya ga dama.
يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار.
Akwai wanda da ruwan duwatsun aka kashe su, aka halakar da su.
يقلب الله الليل والنهار.
Wanda hasken da yake cikin walƙiyar da take walƙawa a sama yana kusa da ya fyauce idan dana idan suna kallonta. Allah yana jujjuya dare da rana, wannan ya zo sai kuma ga wannan ya tafi, sai ga wannan ya zo.
إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Wallahi a wannan abun ambato akwai izina izina ce izina ce ga ma'abota hankula.
والله خلق كل دابة من ماء.
Allah ne ya halicci dukkanin abin da ke rarrafe daga ruwa.
ومنهم من يمشي على بطنه.
Daga cikinsu akwai mai tafiya kan cikinsa, misali kamar macizai da ƙadangaru da wasunsu.
ومنهم من يمشي على رجلين.
Daga cikinsu akwai masu tafiya kan ƙafafuwa guda biyu.
Kamar mutum, kamar tsuntsu da waninsu.
ومنهم من يمشي على أربع.
Akwai daga cikinsu wanda ke tafiya kan ƙafafuwa guda huɗu, kamar tumaki, kamar dawaki da raƙuma da wasansu.
يخلق الله ما يشاء.
Allah yana halittar duk abin da ya ga dama.
إن الله على كل شيء قدير.
Wallahi Allah mai iko ne shi kan komai.
لقد أنزلنا آيات مبينات.
Wallahi mun saukar da ayoyi masu bayyana ma'anoni na Alƙur'ani.
والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah yana shirye da wanda ya ga dama zuwa tafarkinsa madaidaici, shine musulunci.
ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولي فريق منهم من بعد ذلك.
Suna cewa sun ba da gaskiya da Allah, sun yi biyayya ga hukuncinsa, sannan sai kaga wani yanki da gaskiyarsu ina ba da baya ga barin wannan bayan imaninsa da Allah.
وما أولئك بالمؤمنين.
Su waɗannan ba muminai ne ba.
وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون.
In an kirawo su zuwa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan su yi hukunci tsakaninsu, sai kaga wani yanki daga cikin suna bujirewa ga barin hukuncin.
وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين.
Idan haƙƙi ya kasance a gare su a cikinsa, sai su zo masa suna masu yin sauri zuwa gare shi.
أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أن يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله؟
Shin munafunci ne a cikin zukatansu, ko ku suna jin tsoron kamar Allah zai zalunce su ne? A'a, Allah baya zaluntar kowa.
بل أولئك هم الظالمون.
Bar dai waɗancanan ka su ne a zalimai.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا.
Lalle faɗin muminai bai kasance ba idan an kirawo su zuwa hukunci da abin da Allah ya yi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi, sai su dinga cewa mun ji mun bi.
وأولئك هم المفلحون.
Ma'abota wannan su ne marabauta.
ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Duka waɗanda suke bin Allah da manzansa, suke tsoron Allah, suke biyayya gare su, to waɗannan su ne marabauta masu rabauta da aljanna. Allah samu daga cikin su.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن.
Suka dinga rantsuwa da Allah mafi ƙarfin rantsuwansu akan cewa wallahi idan ka umarce su da yin jihadi za su fita zuwa gare shi.
قل لا تقسموا.
Allah ya ce ga musu, ku daina mu rantsuwar ƙarya.
طاعة معروفة.
Da'a, wato ku bi abin da aka faɗa muku aiki da shi, shi yafi alkhairi. Ku bi abin da manzo Allah yake faɗa sallallahu alaihi wasallam, shi yafi daga wannan rantsuwar da za ku dinga yi ta ƙarya.
إن الله خبير بما تعملون.
Lalle Allah masani ne da abin da kuke aikatawa.
أطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Ce ne ku bi Allah, ku bi annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم.
Eh, sun ki aiki da abin da aka kawo musu, to ka sani babu abin da ke gare su sai abin da aka ɗora musu, ba abin da ke gare ka sai abin da aka ɗora maka na yadda akiya sallallahu alaihi wasallam.
وإن تطيعوه تهتدوا.
In kun bi annabi sallallahu alaihi wasallama za ku shirya.
وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Babu abin da ke ga manzo sai yadda ake bayyananne.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم.
Ubangiji ya yi alƙawari, wato ya alƙawarta musu su banu Isra'ila zai taimake su, wato zai rinjayar da addinin musulunci wannan da yake zaɓarsa shi ne addinin musulunci, sannan kuma wato zai musanya musu abin da yake na aminci bayan tsoro in dai sun ba da gaskiya da musulunci.
وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا.
Sannan zai musanya musu da aminci bayan tsoronsu in sun bi addinin musulunci.
يعبدونني لا يشركون بي شيئا.
Su yi ta bauta ga Allah, kada su shirkanta komai da Ubangiji.
ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Duk wanda suka kafirce bayan wannan alƙawarin da suke wa Allah, to waɗannan su ne ainihin fasikai.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
Ku da sallah, ku ba da zakka, ku yi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama dan ku kila ku samu rahamar Ubangiji.
لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأويهم النار.
Kada ku yi zaton waɗanda suka kafirce za su tsere wa Allah ne, Wuta ce makomarsu.
ولبئس المصير.
Tur da makoma wuta a gare su.
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تدعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, lalle abin da hannunku ya mallaka na daga bayi da kuma waɗanda ya zama ba su kai, wato ba su kai matsayin mafarki ba, ba su balaga ba, maza ne su ko kuma mata, to su dinga neman izinin ku in za su shigo inda kuke a cikin lokaci guda uku, shine kafin sallar asuba, da kuma sanda kuke ajiye kayanku, wato lokacin garjin rana, sanda ake baccin da ake cewa baccin kailula, da kuma bayan sallar isha. Wayannan lokacai guda uku lokacai ne wanda kun saba kukan cire kayayyakinku, kukan bayyana al'aurarku don kuna kwance a cikinsu kuna samun hutawa. Saboda haka in za su shiga, to kar su je inda kuke sai sun nemi izini, kun ba su izinin su shigo tukunna.
ثلاث عورات لكم.
Su ne lokacai ne waɗanda kukan bayyanar da abin da yake na al'aurarku a cikin waɗannan lokacai guda uku.
ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهم.
Babu laifi ku su je inda kuke ko ku je inda suke, wato ba tare da kun nemi izinin nasu ba a cikin lokacin da ba waɗannan guda uku da aka faɗa ba.
طوافون عليكم بعضكم على بعض.
Dama ku shashin ku masu yin wato dawafi ne zuwa shashi, kowa yana shiga gurin kowa daga cikin ku.
كذلك يبين الله لكم الآيات.
Kamar haka ne Allah yake bayanin ayoyinsa a gare ku.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne mai hikima ne ga halittarsa.
وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم من قبلكم.
Idan kuma ƙananan yara daga cikinku ya zama sun kai matsayin mafarki sun balaga, to kar su je inda kuke, kar su shiga sai sun nemi izini, irin yadda waɗanda ke gabaninsu suka dinga neman izini kafin su kai inda suke ɗin soma.
كذلك يبين الله لكم آياته.
Irin haka ne Allah yake bayanin ayoyinsa a gare ku.
والله عليم حكيم.
Allah ne masani mai hikima a cikin tsarinsa ga halittarsa.
والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة.
Zaunannu daga mata su ne ƙawa'idu. Zaunannu wanda suke wato girma ya ci musu, ba sa yin haila, ko kuma girman shekaru ya sa sun kai matsayin girma, to waɗanda ba sa kwaɗayin yin aure, babu laifi gare su idan sun ajiye tufafinsu, mayafansu, ba su yi lulluɓi ba, in dai ba sun yi haka ne don su bayyana abin da ke na ado a tare da su ba.
وأن يستعففن خير لهن.
Amma duk da haka, duk da cewa dai ba sa haila ɗin, shekarar sun cin musu, to su kame gabarin bayyana wani abin da ke na ado tare da su, shi ya fi alhairi gare su.
والله سميع عليم.
Allah shine mai garajen sakamako, masani da abin da ke cikin zukatan bayinsa.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج.
Babu laifi ga makaho ko kuma wato wanda yake mara lafiya ko wanda yake gurgu, babu laifi akan ciyayya, haɗa ci abinci baki ɗaya.
ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم.
Babu laifi a gare ku ku yi ciyayya a cikin gidajenku, ku haɗu da ku da 'ya'yanku, ko kuma ku haɗu ku ci a cikin gidajen iyayenku maza, ko kuma ku haɗu ku yi ciyayya a cikin gidajen iyayenku mata, ko ku haɗu ku yi ciyayya a cikin gidajen iyayenku maza, ko kuma ‘yan uwanku mata, ko kuma gidajen wato baffanninku maza, ko kuma gidaje na wanda ake ce musu ya gwalgwal da fulatanci na wato ‘yan uwan iyayenku mata, ko kuma kawannanku, ku haɗu a gidan kawannanku ku yi ciyayya, ko kuma ku haɗu ku yi ciyayya a cikin ɗakuna na yakumbobinku, ko abin da hannunku ya mallaka na daga dukiya, ko kuma abokanku, duk babu laifi akan haka ku haɗu ku yi ciyayya ko kuma ku ci ƙoƙari. Ita wannan haɗuwa a ciyayya, wato Allah ya ba da damar a dinga yinta saboda tana da fa'ida.
ليس
Na farko, tana taimakawa wajen Wato sabunta zumunci, a haɗu a ci abinci guri ɗan lokaci ɗaya, yana saka ƙauna, yana jaddada zumunci, kuma yana taimakawa wanda ba shi da shi. Idan aka zo aka wannan ciyayyar, an taimaka masa an ba shi, kuma yana ba da nishaɗi. Eh, abu ne mai kyau. Kuma ni ban ga ƙabilar da suke ƙoƙarin wannan ɗabbaka wannan umarnin ba fiye da mutanen Sudan. Mutumin Sudan wato mutane ne karimai. Duk rashin wadata na mutumin Sudan, za ka ga insha Allah ba zai ci abinci kala ɗaya ba, sannan ba zai ci abinci shi kaɗai ba. Ko bai rashin wadatarsa, in dai abinci ne, to aƙalla zai abinci kala uku ko kala huɗu. Kuma gwargwadon wadatar mutum, gwargwadon yawan nau'anta abincin. Sannan kuma duk rashin wadatarsa ba zai ci abinci shi kaɗai ba. Zai abinci, an masa abinci sai ya ci gidan maƙota, ko a hanya sai ya nemi wanda zai kira shi ci abinci tare, ba ya ci shi kaɗai. Eh, abubuwa ne wanda suna da alkhairi da yawa. Na'am.
ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا واشتاتا.
Ba laifi gare ku in kuna so ku haɗu ku ci abinci, wato ku haɗu ku yi ciyayya ɗin, ko kuma in kuna so ku ci daban-daban, duk ɗaya ne.
فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة.
Idan kun shiga cikin gidaje za ku yi ciyayya ɗin, to sai ku yi sallama a bisa kawo kanku, ko kun shiga ɗakunan da suke ko da ma babu kowa a cikin gidan, sai ku ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. To sai mala'iku su amsa muku. Gaisuwa ce wato mai albarka daga Allah kuma tsaftatacciya wanda Allah yake ba da lada a cikinta.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Irin haka Allah ke bayanin ayoyi gare ku don ku dinga hankaltar ma'anonin su.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه.
Lallai mu'mini na gaskiya su ne waɗanda suke ba da gaskiya da Allah da manzansa, sannan idan sun kasance a bisa wani lamari wanda ya haɗa su da Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar huɗuba ko sun zo karɓar hadisai da irshadi a gurinsa, to ba sa tafiya sai da uzuri. In ba sa tafiya sai sun nemi izini. Ya Rasulullahi, gashi muna cikin wannan da'ira mai albarka kuma uzuri ya kama, ina so zan fita. To sai ya musu izinin su fita. In kuma wato abin ya yi nauyi, sai wani ya gaya wa wanda ke kusa da shi, to shi ma sai ya faɗa na kusa da shi, da haka da haka har sai saƙon ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba a san ana cikin majalisi na alkhairi ko na koyarwa ko na ambaton Allah haka mutum ya fita, ba a san haka. Yanzu kamar inda muke karatun nan yanzu, idan mutum yana da uzuri zai fita, to kada ya tashi kaɗai ya fita. Allah yana kallon sa. In kana da uzuri ana karatun Alƙur'ani, kar ka kaɗe rigar kai kaɗai ka fita. Ga wani kusa da ke, ina da uzuri ne zan fita. To haka ake so. Eh, ko majalisin ilimi ko majalisin zikiri, duk majalisu su ne wanda Allah ke faɗa mana.
إن الذين يستأذنونك نعم.
Saboda wato mutum ya tashi fita shi kaɗai din zai haifar da waɗansu abubuwa. Zai haifar da wasu abubuwa. Mutum ya tashi fita wato bai faɗi cewa yana da uzuri ba, to wataƙila sai ya sa waɗansu dinga fassare-fassare, ko ya ji wani abin da baya so, ko an faɗi wani abin da ba haka yake so ba a cikin majalisar, ko kuma wato tashin nasa ya tafi sai ya ba wani, sai ya kashe wani wata karɓar himma. Ya tashi ya tafi ba uzuri, wani masu ba ran tashi. To da haka da haka sai a fasa majalisin Allah. Saboda haka ake so duk wanda zai fitan ma, to a ga akwai wani abin da ya sa ya fita, ba haka ya fita ba. Da an ga mutum ya dan sunkuya ya yi magana da wani, ina da to an san uzuri ke. To shikenan, ko ya mutum zai masa kyakkyawar fasara.
إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله.
Wallahi waɗanda suke neman izininka in suna cikin majalisinka, to waɗannan su ne suke neman wato izini daga Allah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم.
Idan sun nemi izininka wato a cikin shashin al'amuransu, to kai izinin ga waɗanda ka ga dama daga cikinsu. A cikinsu wani zai ce ina neman uzuri, ya Rasulullahi, ina da uzuri kaza zan tafi, ce to je ka. Wani ko zai nemi uzurin sai ce a zauna kar ka tashi. To duk wanda aka faɗa dole sai ya bi abin da aka faɗa masa.
واستغفر لهم الله.
Sannan duk wanda kai masa uzuri, ina da uzuri kaza zan tashi, sai ce masa to je ka, Allah ya maka gafara.
واستغفر لهم الله.
Ka nema musu gafar Ubangiji.
إن الله غفور رحيم.
Wallahi Allah mai gafara ne mai rahama ga bayinsa.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا.
Mun fara ban kwana da Alƙur'ani. Don shiga babu kuma da Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara saka muminai a cikin makarantar koya masu ladabi tsakaninsu da Annabi alaihi salatu wasalam. An shiga baban da kuma abin da za mu ta ji yanzu, Allah zai nuna mana girman shugaba da irin yadda ya kamata a yi mu'amala da shi. Eh, kar ku sanya kiran da za ku dinga yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama irin kiran da za ku dinga yi wa junanku da junanku. Bi an taqulu ya Muhammadu, kar ku ce masa haka. Gashi a gabanku ko akwai ya Muhammadu, ni ma na faɗa ne saboda koyarwa, amma kada ku yi haka. Sai dai ku ce ya nabiyallahi, ya rasulullahi, ya akramal khalqi, ya ashrafal khalqi. To haka Allah ke faɗin magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamin Shehu Usmanu, Shehu Jibril Ibn Umar, wato wanda suka rayu da shi ba su iya riƙe ran da aka ya kama wannan gwaron sunan ba. In dai zai faɗi sunan shugaba sai ce shugaba, shugaba, shugaba ya ce. Ƙala sayyiduna, sayyidu, sayyidu, sayyidu. A nan mun koyi ladabin shugaba, shi ne malamin shi Usman. Da sanda shi dai in kuna magana shi ya ce shugaba, to shi ba wani shugaba ba sai manzon Allah. Baya kama sunan sa haka. To kuma idan ka ji an kama goron sunan, to lalle kai salati. In dai an faɗi wannan goron sunan, to kar ka yadda ba kai salati ba. Da akwai matsala cewa duk wanda aka faɗi sunansa wannan tsarara sunan banda sauran sunayen, amma dai dai Muhammadu aka ce sallallahu alaihi wasallama, in aka faɗa in baka yi salatin nan ba akwai matsala. Eh, in dai ka ji to kai salati. Ce wanda aka kira wata rana yana huɗuba sai aka ji ya ce amin a mata takala ta farko, sai ake saukowa ta biyu ce amin, sauko ta uku ce amin. To a cikin amin amin guda uku ya faɗi ta ɗaya da ya ce Jibril ya zo masa ya ce masa dukkanin wanda wato Ramadana ya shigo har ya fita, irin yadda Allah yake wato abin da ake cewa da shi, ya ake cewa da baje koli, ake ta wato rabo na gafara da rahama, ko me kai duk abin da zaka ko me karanta suna alkhairi, Allah sai ce na gafarta maka, na yanta ka. To amma mutum ya kasa yin wani abu da zai samu wannan, to sai aka ce Jibril ya gaya masa duk wanda Ramadan ya zo har ya fita bai wani abin da zai samu gafara Allah ba, to Allah ya nisa tashi gafarar rahama. Jibril ya ce ce ne amin, ce ne shi amin. Wanda aka kama sunan wannan gauran sunan aka ce Muhammadu, ya ji lafiya ɓarbi ce sallallahu alaihi wasallam ba, Allah ya nisa tashi gabarar rahama. Jibril ya ce ce ne amin, sai ce amin. Sai kuma na uku ya ce wanda ya rayu da mahaifansa amma ya samu rayuwa da su doguwa, amma yadda har suka rabu da shi, ko ya mutu ya bar su, ko suka mutu suka bar shi, ba su taɓa sa masa albarka ba, sai masa Allah ya maka albarka ba, to wannan ma Allah ya nisa ta shiga da rahama. Ce ne amin, manzo Allah ya ce na shi amin. To shi ne abin da Allah ke gaya mana a nan. Bi an taqulu, in za ku kama sunansa, ce kada ku faɗi wannan gurin sunan, sai ku ce ya nabiyallahi, ya rasulullahi, filinin a cikin taushi, wa tawadu'in da kaskantar da kai, wa hafizi sautin da kuma ƙasa-ƙasa da murya.
قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا.
Allah yana sane da wanda suke zara jiki daga majalisin manzon Allah, yana ba da ilimi, yana ba da darasi, su dinga zara jiki suna tafiya haka kawai, ba wani uzuri, ba wani dalili.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
To waɗanda suke saba umarnin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ji tsoron kada bala'i ya same su ko kuma azaba mai raɗaɗi su same su a ranar lahira.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض.
Na'am, mulkin samai da ƙasai ya tabbata ga Allah.
قد يعلم ما أنتم عليه.
Lalle yana sane da abin da ku kuke cikinsa.
ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا.
A ran da ake mai da su zuwa gare shi, ina ba su labari da abin da suka aikata na alkhairi ko sharri.
والله بكل شيء عليم.
Allah masani ne shi da komai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Sarki ya tabbata wa Allah, sarkin da ya saukar da Alƙur'ani mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, ya saukar da shi ga babban bawansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, dan ya kasance mai gargaɗi ga mutane da aljannu.
الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك.
Shi ne sarkin da mulkin samai da ƙasa ya tabbata a gare shi, ba shi da ɗa, ba shi da abokin tarayya cikin mulkinsa.
وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Ya halicci dukkanin abin da aka halicce shi kuma ya gurgurda shi gurgudawa.
واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
Suka riƙe ababen bauta ba Ubangiji ba na gumaka, wanda gumakan nan ba sa iya halittar komai, su ne ma ke halittar su.
ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
Ba sa mallakar amfani ga kawukansu ko ije cuta ga kawukansu, ba sa mallakar mutuwa ko rayuwa ko kuma tashi.
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتريه وأعانه عليه قوم آخرون.
Kafirai suka dinga cewa wannan Alƙur'anin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi bai kasance ba sai wai kirkira ne wanda shugaba ya zo da shi, wasu kuma suka taimaka masa aka zuwa da shi.
فقد جاءوا ظلما وزورا.
Wallahi sun zo da zalunci da kuma ƙarya.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملي عليه بكرة وأصيلا.
Kuma suka dinga cewa wai shi Alƙur'ani tatsuniya ce irin ta mutanen da, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ije dinga juyo ta yana nakalto ta daga wato waɗansu mutane irin na da, ake masa shiftarta a safiya da yammaci.
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض.
Faɗa musu Alƙur'ani Allah da ya saukar da wato yake sane da abin da yake asiri a cikin samai da ƙasai shi ya saukar da Alƙur'ani.
إنه كان غفورا رحيما.
Wallahi Allah ya tabbata mai gafara mai rahama ga bayansa muminai.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق.
Suka ce wai wani irin manzo ne wannan? Muna ganin sa yana cin abinci ne yadda mutane suke ci. Kuma har yana zuwa kasuwa, kasuwanni yana da buƙata ya je kasuwa ya sai abu. Inda annabi ne yayi haka?
لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Kuma wai me yasa ba a sauka masa da mala'ika ba wanda zai dinga bin sa yana masa yana gaskata shi, da ya ce abu kaza abu kaza abu kaza shi eh gaskiya kake, ya ga mala'ika yana masa yana gaskata shi.
أو يلقي إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها.
Ko kuwa a sauko masa da wata taska daga sama, ya zama yana da taska, duk abin da yake da buƙata akwai ta a wannan taska. Ba za a gan shi ya je kasuwa ba, ba za a gan shi ya je neman abinci ba, ba za a gan shi ya je neman kaya ba, duk abin da ake so ya zama an sauko masa da wani abin daga sama. Wai me yasa ba za a yi masa wannan ba? Ko kuma ce yana da gona wadda duk abin da yake so a ciki zai dinga ɗiba yana ci.
وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Azzalimai suka dinga cewa da sahabbai ba komai suke bi ba sai mutumin da yake a birnin jaye kan hankalinsa.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Duba ka gani ya sallallahu alaihi wasallam yadda suka dinga sanya maka misalce misalce, sun ma kasa samun wata illa guda ɗaya wadda za su laifin ka da ita. Sai kame kame, wani lokaci su ce maka matsafi, wani ya ce maka abin jaye kan hankalinsa, wata na ce masa mara hankali, su ce masa mara gaskiya, gashi nan dai sai kama kama kawai suke saboda rashin tabbacin wani abu guda ɗaya wanda za a laifanta shi da shi. Suka ɓace sun kasa samun tafarkin gaskiya.
تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
Sarki ya tabbata wa Allah, sarkin da in ya ga dama sai ya baka wato abin da yake fiye da wannan abin da suke faɗa din. Wannan a baka gona ka dinga ci daga ciki, a saukan maka da taska daga sama ya zama taka ce, Allah sai ya baka fiye da waɗannan abubuwan. Ya baka katangu, in na zinariya ne, in na azurfa ne, duk babu abin da Allah ba zai iya maka ba.
بل كذبوا بالساعة.
Bar dai sun karyata da alƙiyama.
وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا.
Mun tanadi wutar sa'iru ga wanda ya karyata da alƙiyama.
إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
Idan jahannama ita sa'iru din in ta hango su da guri wanda yake mai nisa, sai su dinga jin zababbaka daga cikin ta ko su dinga jin ƙaraji daga cikin wutar.
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا.
Kuma idan aka jefa su a cikin wutar sa'iru din a guri wanda yake kuntatacce, suna ababen ɗaurewa, sai su dinga kiran halakarsu, su dinga kiran ya halakarsu, ya halakarsu.
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Sai a ce da su ai ba halaka ne za ku kirawo ba a yau, halakoki da yawa za ku dinga kirawowa.
قل ذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون؟
To ka tambaye su ya annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu wannan abin da ake waɗannan 'yan wuta shi yafi alkhairi ko ku aljannar dawama wanda Allah ya yi alƙawarin ta kuma abuta tsoron Allah ita tafi?
كانت لهم جزاء ومصيرا.
Ta kasance sakamako da makoma a gare su.
لهم فيها ما يشاءون خالدين.
Duk abin da suke so ya tabbata gare su a cikinta, su masu dawoma ne cikinta, babu nan da za su fita daga cikinta.
كان على ربك وعدا مسؤولا.
Wannan ya kasance alƙawari ne abin tambayo nan ga Ubangijinka, ya alƙawarta ya ce zai yi ko ba ya saba alƙawari.
ويوم
Allah ka ba mu.
ويوم نحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل.
Ka ambata ran da muke tashin su da abin da suke bautawa ba Allah ba na gumaka da mala'iku da masu bauta wani Allah, sai su dinga cewa da su yanzu ku ne kuka batar da kawukanku ko ku batar da bayina ko ku bayin nawa ne suka bar da kansu da kansu.
قالوا سبحانك ما ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء.
Duk waɗanda aka bauta musu ba Allah ba, irin su mala'iku ɗin da annabi Isa da wannan sauransu wanda aka bauta musu, sai su dinga cewa tsarki ya tabbatar maka ya Ubangiji, ai ba zai yiwu gare mu mu riƙe abin bauta ba kai ba.
ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا.
Sai dai Ubangiji ka je da su daɗi ne, su da iyayensu, har dai suka mance da wa'azin da muke musu da imani da kai da Alƙur'ani, suka zama mutane halakakku.
فقد كذبوكم بما تقولون فما يستطيعون صرفا ولا نصرا.
Lallai sun karyata ku da abin da kuke faɗa, a yau ba za su iya samun damar kawar da azaba ga barin kawukansu ba, ko kuma su taimaki kawukansu kan ije wannan azaba.
ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا.
Duka wanda ya shirka daga cikin ku za mu ɗanɗana masa azaba mai girma a lahira.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق.
Ayar da suke cewa me yasa kake cin abinci? Allah ya ce ta ai ba taɓa aiko wani manzo ba gabaninka sai face yana cin abinci kamar da kake ci. Kuma suna tafiya kasuwa in suna da buƙatar abin da suke so suna zuwa kasuwa zaɓa musu zaɓa abin da suke so su siya da kansu.
وجعلنا بعضكم لبعض فتنة.
Mun sanya shashin ku jarraba ga shashi, mara lafiya muka jarrabe shi da ganin mai lafiya, maɗaukaki muka jarrabe shi da wanda yake ba shi da shi. Dan maga za ku daure, kowa zai karɓi irin abin da Allah ya bashi da daɗi a gode wa Allah, babu daɗi a gode wa Allah kuma a nemi kyakkyawar sakamako gare shi.
أتصبرون. وكان ربك بصيرا.
Ubangijinka ya tabbata mai ganin wanda ya masa ni'ima ya gode masa da kuma wanda zai masa raki. Alhamdulillah. Wai wani sabuwa?
Na Ushakun Nabi.
Ai ba suna ba ne wani.
Wai Hajiya mahaifiyar Alhaji Kabiru na Ushakun Nabi.
Salati 10 ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Istighfari 12.
Hasbunallahu ni'mal wakil 12. Ya Latifu 12. Allah ya taimaki Kano. Allah ya kyauta gabansa da bayansa. Allah ya cikin magabatansa. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukanmu. Waɗanda suke mana wasiya da bukatu, Allah ya biya bukatunsu. Allah ka biya namu bukatun. Alkhairin da ke cikin wannan wata, rahama, gafara, yanta, Allah ka ba mu. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Shi da Allah bukatun mu ke matattu. Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana. Za mu sa cikin addu'a akwai mahaifiyar Alhaji Yusuf kan tudu, Allah ya gafarta mata. Akwai kuma hajiya, akwai mahaifiyar Alhaji Kabiru na Ushaqun Nabi, ita ma Allah ya mata rasu, Allah ya gafarta mata. Qul huwallahu uku, ya shafi 12. اللهم اجعل هذه الإخلاصات فداء لهم من النار بجاه النبي المختار وأصحابه الأخيار والمهاجرين والأنصار، وأشفنا من كل داء فينا وعافنا يا ربنا واهدنا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسر الفاتحة.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.